Jama'a masu kallon tashar NTA Hausa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na fashin baki wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa, wanda ni Suraji Ilyasu Surma zan jagoranci shirin tare da abokin aiki na Sagir Alkasim. Shirin fashin baki na wannan mako zai kawo muku kashi na biyu na tattaunawa tare da Farfesa Adamu Umar Katsal, wanda shine shugaban jami'ar sufuri na Daura. Sai dai gabaninmu tsunduma gadan-gadan cikin shirin, za mu je wajen takaitattun labarai wanda wakilinmu Ahmed Kudan zai karanto mana. Ahmed Kudan, idan ka shirya sai ka kawo mana takaitattun labaran na fashin baki, gare ka.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, ga takaitattun labaran fashin baki wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da ba da cikakken goyon bayan da ya kamata ga rundunar soji domin ci gaba da yaƙi da ayyukan 'yan ta'adda a wannan ƙasa. Shugaban ƙasan ya bayyana haka ne a lokacin da yake aza harsashin gina sabuwar hedkwatar rundunar soja a nan Abuja. Ga fassarar rahoton Musbahu Dan Wahab. Rana ce da shugaban ƙasa ya ware ga waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu wajen kare wannan ƙasa da kuma jama'anta. Shalkwatar rundunar sojan a halin yanzu ta wucin gadi ne, kuma bata wadaci jami'an ba wajen gudanar da ayyukansu. Sai dai rundunar sojin ta samu tabaraki na wannan gwamnati wajen ganin an ƙara gina sabuwar shalkwatar rundunar ta zamani wanda zai baiwa jami'an sojin gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Sabon shalkwatar rundunar sojin ana gina ta ne a yankin Asokoro da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Ginin zai ƙunshi ofisoshi da kuma wuraren sanya kayayyakin aiki na rundunar soja da sauran wurare daban-daban. Da yake yabawa da sadaukarwar da rundunar sojin ke yi wajen kare rayukan al'umma da kuma dukiyoyinsu, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya bayyana cewa wannan wata hanya ce ta sakawa sojojin a bisa ƙoƙarin da suke yi na tabbatar da kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Shugaban ya kuma bayyana ƙudurin gwamnatinsa na ci gaba da ba su cikakken goyon bayan da ya kamata, da ya buƙace su da su gaba da ƙoƙari domin ci gaba da samun nasara. Ƙarshen rahoton kenan. Yin amfani da dabaru da ba na ƙarfin soja ba, haɗa da tabbatar da gaskiya da adalci, ya taimaka gaya wajen samar da zaman lafiya a wasu sassa na jihar Kaduna. Shugaban cocin ECWA na duniya, Rabaran Ayuba Job Bagat, ya bayyana haka a lokacin da ya kai ziyara ga Gwamna Uba Sani na jihar ta Kaduna. Muhammad Umar Ajingi na da ci gaban wannan rahoto.
Shugaban mujami'ar ECWA Job Ayuba Bakat Malam ya jagoranci malaman addinin Kirista na wannan mujami'a domin ganawa da gwamnan jihar Kaduna akan hanyoyin da za a bi domin inganta zaman lafiya a jihar. Shugaban ya jinjina ma ƙoƙari da gwamnan jihar Kaduna yake yi na tabbatar da zaman lafiya a jihar.
Ya kawas da bambanci addini da yare. Yana ga kowanne mutum na Kaduna State, ko musulmi ne ko Krista ma ko wanda ma ba shi da addini, ana ba su fair treatment.
Gwamnan jihar Kaduna ya bayyana cewa za su ci gaba da zantawa da malaman addinai daban-daban a nan jihar Kaduna da ma a ƙasa baki ɗaya domin tabbatar da ɗorewar zaman lafiya a wannan ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi, Taska.
Har yanzu a jihar ta Kaduna, a wani yunkuri na ci gaba da samar da zaman lafiya, rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta yaye wasu ƙarin jami'ai sama da 3,000 da suka samu horo a kwalejin 'yan sanda da ke jihar ta Kaduna. Babban sufaitan 'yan sanda wanda aka wakilta a yayin yaye jami'an ya bayyana cewa za su ba da gudunmawa wajen tabbatar da zaman lafiya tare da doka da oda a faɗin wannan ƙasa. Ga fassarar rahoton King God. Waɗannan ƙananan jami'an 'yan sanda sun samu cikakken horo na wata 6 a kwalejin horar da 'yan sanda da ke Kaduna, waɗanda suka fito daga jihohi 19 na arewacin wannan ƙasa.
Babban sufaitan 'yan sanda wanda ya samu wakilcin mataimakin babban sufaitan 'yan sanda mai lura da shiya ta 14 da ke Katsina, Basil Idegu, ya bayyana cewa wannan bikin yayewa na nuna cimma wata nasara a rundunar na tabbatar da tsaro a wannan ƙasa. Ya bayyana cewa rundunar na amfani da waɗannan ƙananan jami'an 'yan sanda wajen tabbatar da kare rayuka da kuma dukiyoyin al'ummar wannan ƙasa. A nashi jawabin, kwamishinan harkokin tsaron cikin gida na jihar Kaduna, James Kanyip, ya bayyana cewa jihar za ta ci gaba da ba da cikakken goyon baya ga rundunar 'yan sanda domin ta sauke nauyinta. Waɗannan ƙananan jami'an 'yan sanda da aka yaye za a tura su jihohi daban-daban na wannan ƙasa domin gudanar da aiki. Ƙarshen rahoton kenan.
Takaitattun labaran kenan a daidai wannan lokaci. Ahmad Kudan ke cewa bisalam.
Madalla a masu kallon mu, barkamu da dawa. To kamar yadda aka laburta muku ne, to yanzu kafin mu shiga cikin maudu'in namu ka'in da na'in, bari mu je mu ji shimfiɗa na wannan maudu'i a bakin Hassan Rabiu Bello. Hassan, gare ka.
Jami'a ce ta musamman a wannan yalwataccen wuri a ƙuryar arewacin Najeriya. Ita ce Jami'ar Sufuri ta Gwamnatin Tarayya da ke birnin Daura a jihar Katsina. Ta samu ingantaccen gini daidai da kowace irin jami'a a faɗin duniya. Ga wata babbar sa'a kuma shine samar mata da jajirtattun shugabanni waɗanda suke da gogewa a fagen shugabanci da al'amuran koyo da koyarwa a jami'ar.
Ina jinjinawa shugaba na farko da aka sa, Katsayel, wanda jajirtacce ne, dan asalin Daura ne, amma ɗan kishin ƙasa ne. Na ga irin takun da ya kawo a wannan university, wanda insha Allahu za ta kai maciya inda ake so za ta kai.
Ɗalibai na cikin farin ciki da walwala, malamai na aikin su ka'in da na'in.
This collective personal responsibility is what built up the corporate social responsibility.
Sannu-sannu har an shiga zango na biyu da fara karatu a wannan jami'a. Kowane sashe ka leƙa aiki ne babu ƙaƙƙautawa. Ana ta tattaunawa akan yadda za a tunkari aikace-aikacen shekara ta 2025.
Su malamai iyaye ne na kowa. Ɗalibai kam sabbin zuwa ne. Abinda muka gwada ma ainihin su malamai, tuna dama ba bakin abin ba ne, da yawancinsu wasu shekara 30 ma suna aiki, sun saba huɗa ɗalibai. To a gaskiya ba a samu matsala ba. Sun ɗauke su tamkar 'ya'yansu, suna kula da su, suna yi masu duk abin da ya kamata. Idan yaro ya ba daidai ba, za a kira shi a gwada mashi ya gyara. Idan kuma abin da ya kamata a bashi ƙwarin gwiwa ne, ana bashi ƙwarin gwiwa. So wannan gaskiya har ma da wanda ba su koyawan duka, inda muna da ma'aikata a hostel wanda suke kula da ɗalibai, suna mu'amala da su lafiya lau, ba wani matsala.
Bana yawan ɗaliban sun ƙaru a bisa wanda aka ɗauka a shekara da ta gabata. Wancan shekaran, wanda shine na farko lokacin da muka fara wannan admission ɗin, ɗaliban ba yawa. Amma da admission ɗin ya ci gaba kafin a gama, sai ya kai ga cewa number, that is, yawancin ɗaliban sun ƙaru, wanda har suka fi ƙarfin ma shi ainihin daman da aka bayar a ɗauka. To wannan kuma shekaran na 2024-2025 mun samu ƙari sosai. Saboda mene? Saboda makarantar ta buɗu, kuma yawanci wanda ba san makarantar ba a da yanzu sun sani. So mun samu ɗalibai masu neman gurbi na karatu a wannan makarantar da yawa. Kamar yadda kuka sani cewa wannan makarantar muna da faculties ne guda biyu. Akwai transportation engineering, akwai transportation management. To ɗaliban da suka yi applying na wannan gurbin wannan shekaran sun kai 1,000 da wajen 500 ko sama da haka. To kuma shi gurbin da aka ba mu, wanda ita hukumar tsare-tsare na jami'o'i, wanda NUC kenan, gurbin da ta ba mu shine 500.
Sauran sassa na jami'ar ta sufuri mallakar gwamnatin tarayya da ke birnin Daura, ana ta hada-hadar ayyuka na ƙara inganta ayyuka da samar da ci gaba a wurin.
We work very closely. So procurement is duly involved, bursary is duly involved.
Ko wannan taron tattaunawa ce tsakanin wakilan hukumar asusun tallafawa manyan makarantu na TETFund Suke ganawa da sauran masu ruwa da tsaki wajen tafiyar da aikace-aikacen jami'ar. Nan ma sashe ne na musamman, sashen kwasa-kwasan gama gari ne, wato School of General Studies, ga malamai da sauran ma'aikata na wannan ɓangare gwanin ban sha'awa.
Duk inda aka ce sabuwar jami'a ce wuri, to za ka samu za a fara daga wani wuri zuwa wani wuri. To dole za ka samu wasu abubuwan ba a saita su ba yadda ya kamata. To amma a nan wurin, tsakani da Allah, ana ƙoƙari saboda shi shugaban wannan jami'a ya ɗauko ƙwararru daga wurare daban-daban. So wannan ɗauko su da ya ɗin, to gaskiya ana iyaka ƙoƙari ana sanya abubuwa a mahallinsu.
Ɓangaren lafiya ma ba cewa komai, akwai tanadi na karta kwana da kuma sauran abubuwa da ake buƙata domin kula da lafiyar duk wani da yake rayuwa a wannan wuri. Wannan shine ribar zuba jari a fagen ilimin sufuri domin kula da aikace-aikacen sufuri a Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Madalla da wannan garaɓasa ta gwamnatin tarayyar Najeriya da kamfanin aikace-aikace na ƙasar China, wato ECCEC, domin su ne sila na samuwar wannan jami'a da ba za a iya ƙayyade alfanunta ko tasirinta ga ɗimbin al'ummar Najeriya ba.
To, an gaishe da Hassan Rabi'u Bello da wannan rahoto nashi. Kuma ina ga da wannan rahoto na Hassan Rabi'u Bello za mu tsunduma gadan-gadan cikin shirin. Kamar yadda na yi muku bayani tun farko, za mu tattauna ne da shugaban jami'ar sufuri na garin Daura, wato Farfesa Adamu Umar Katsayel. Ranka daɗe, barka da zuwa.
Assalamu alaikum. Ina godiya da ƙara ba mu dama da aka yi mu zo mu ci gaba da tattauna, mu ɗora akan inda muka tsaya satin da ya gabata.
Farfesa, tun bayan da muka kammala shirin da ya gabata, ya gabaci wannan, wanda mun tattauna al'amura masu mahimmanci kafin zuwa nan har lokaci ya tutse mana, kuma bisa yarda Allah, cikin amincewa ka gashi kuma ka ƙara dawowa. To muna ƙara jinjina da godiya da kasancewa ka a cikin shirin. Duk wanda ya kalli shimfiɗar da aka nuna a wannan zai san cewa to lallai an yi kwance an yi tashe, ma'ana an shawo rana kafin zuwa inda aka tsaya yanzu inda ake ciki. Duba ga mahimmancin wannan jami'a da kuma yadda muka gani al'umma sun fara fahimtar menene makasudin kafa wannan jami'a da kuma irin alfanunta, me za ka ce game da irin kai kawo da aka yi kafin zuwa yanzu?
Lalle kam wani babbar tambaya ce kuma tana da muhimmanci mutane su san haka.
Na'am.
Lalle an kai an kawo, domin ita kafin a ce an kafa jami'a sai an yi tunanin me ake son jami'ar ta cimma. To wannan shine abu na farko, wanda kuma wannan shi zai jawo ban aikin da ke gaba wanda zai sa kawo kai kawon wannan ka ambata. Wato ita jami'ar wace saboda kayayyakin da suka shafi harkar sufuri a ƙasar nan na sama, ruwa da ƙasa da jirgin ƙasa ma banda motoci, ya sanya aka ga cewa akwai buƙatar a ga an samu jami'a ta musamman wadda za ta rinƙa ba da training ko kuma horaswa ga ƙananan yara da ma manya waɗanda suke da sha'awa kan zurfafa ilimi akan harkar da ta shafi sufuri, yasa aka yi ta. So sai aka yi rashin sa'a zan ce ko aka samu akasi lokacin da ake za a yi jami'ar, an yi tunanin ne tsakanin hukumar da ke kula da sufuri da kuma kamfanin da ke gina harkar jirgin ƙasa daga Lagos zuwa Kano. A lokacin nan ba a shigo da hukumar ilimi ba. Saboda haka kawai su kamfani tunda sun ce ba kuɗi za su ba da ba, kawai za su je su yi gini ne, aka ba su fili.
Na'am.
Alhamdulillahi, gwamnatin jihar Katsina ta ba da fili mai yawa, marabba'in eka 4,000. Kaga wurin ya isa a yi jami'o'i wajen guda biyar ma a ciki.
Babba ne.
To suka fara gini. Duk da haka hukumar ilimi ba ta shigo ciki ba, ba a san da ita ba har sai da aka ba mu wannan aiki. To mu kuma sanin haka shi ya sanya kai tsaye sai muka tunkari hukumar ilimi ƙarƙashin hukumar da ke kula da Ɓangaren ilimin digiri, wato National Universities Commission. Domin duk wanda ya ce zai ba da harkar ilimi a ƙasa, to dole sai ita hukumar da ke kula da ilimi a ƙasa, wato Federal Ministry of Education kenan.
Ilimin jami'o'i ta ƙasa.
In ko harka ce da ta shafi jami'a, to ɓangaren NUC wadda ke ita kuma ƙarƙashin Ministry of Education.
Na'am.
So akwai abin da a turanci suke kira statutory document. Shin wannan jami'a me ake so ta karantar? Me ake so ta horar, wani ilimi? To sai ka haɗa waɗannan kundaye.
Na'am.
Kundi muhimmi na farko shine physical abin da ake kiran shi master plan. Kamar campus master plan. Shin yaya gine-ginen wannan jami'a za su kasance?
Na'am. Taswirar gine-ginen da sauran.
Taswirar jami'ar ya za ta kasance? Akwai tsari da ake yi. Yaya za ta kasance? Hanyoyi da gine-gine da hanyoyin da za a bi da ɓangaren da za su kula, kamar abin da zai kula da harkar shara, ne ɓangaren lafiya, na zai kula da ɓangaren kula da gine-gine da motoci, kamar works kenan ko estate department, banda fa wurin karatun, su library, kai hatta kasuwa, banki, duk sai ka tsare-tsaren ya wurin zai kasance.
Na'am. Na'am, na'am. Na'am. Na'am.
To muka tsara wannan shine campus master plan. Sai kuma abin da ake kiran shi academic brief, wato kundin da zai ɗauki dukkanin harkokin karatun da za a yi a wani jami'a, da kuma a tafiyar jami'ar, girmanta ya zai kasance.
Na'am.
A shekara ɗaya kawai za ta zama cikakkiyar jami'a, ko za ta ɗauki shekara 2, 3, 4, 5?
Na'am. Mataki mataki.
Yauwa, mataki mataki. Kusa-kusan za a fara, za ku iya sanya a ciki, za ku yi kusa-kusai 100 ko 1000, amma za ku fara da ƙwara biyar ko uku ko 10. To shekara ta biyar misali za mu kasa tafiyar wannan jami'a. Mu yadda muka yi, mun kasa uku, wato three phases. Hawa na farko shekara 5, ɗorawa shekara 5, sai kuma wata shekara 5 ɗin. Muna sa ran insha Allahu cikin shekara 15 ta wannan jami'a ta bunƙasa, ta zama tana da gindinta.
Ta gama zama da gindinta.
Kuma yadda muka taso muna ganin ƙila kafin wani lokacin ma za mu cimma wannan
Buri.
ƙudurin da muka yi. So muka tattara wannan takardu. To babban wani ƙalubale shine karatun da za a yi da yawansu ita kanta hukumar ba ta da waɗannan tsare-tsaren karatun, wato abin da ake kiran shi curriculum. Domin ita kanta hukumar wannan, duk karatun da za ka yi akwai abin da ke cewa minimum, akwai minimum standard wanda za ta baka, wanda kai kuma za ka ɗora a kai. So sai ya kasance kamar misali transportation engineering, tunda ba inda ake yi a ƙasar nan, ba ka da curriculum. Highway engineering misali, ba ka da wannan. Inland waterways da ke magana babu su. To ashe ka ga wani ƙalubale again ya ƙara tasowa. To sai muka nemi masana ciki da wajen ƙasar nan. Mun faɗa muku shekarar ta gabata ma mun je ƙasar Rasha, wadda su kuma suna da jami'a wadda ke yau ko bana ta kai shekara 130. Tun an gina ta 1890, za ga 97 aka gina yawa wannan jami'ar.
Na'am. Wannan jami'a
Yes. So ta yi nisa ƙwarai da gaske a kan ɓangarorin da suka shafi harkar sufuri na sama, na ruwa, na ƙasa.
ta kafu gaskiya.
Ko da su suna ma da jami'o'i wadda akwai jami'ar da kawai ita harkar a jirgin ƙasa ne, railway a Rasha.
Na'am.
Akwai jami'ar da kawai ita harkar ruwa ne, sufurin ruwa ne a Rasha. To amma ita wannan jami'a wadda ita ce ta farko su kansu a ƙasar, ta ɗauki harkar sufuri ne gaba ɗaya. So sai kuma jami'o'i a ƙasar China, sai wasu jami'o'in a ƙasar Ingila wanda suka taimaka mana muka fito da wannan kundi, wato wannan curriculum na kowane karatu da za a yi. Mun tsara karatuka guda 20, wato 20 programs, muka haɗa wannan kundi.
Na'am.
To banda wannan kuma, hatta mai wannan ginin jami'a zai yi tasiri a kan environment, muhallin wurin.
Muhalli. Na'am.
Yawwa, wato abin da ake kiran shi environmental impact assessment, shi ma sai da muka yi.
Na'am. Sai da aka yi nazarin shi.
Sai da aka yi nazari a wannan wurin, da kuma shi ma soil test, Ƙasar wurin ma, gine-ginen wannan da za a yi, yaya za a yi wannan ingancin.
Na'am. A auna ƙasar a ga yanayin ingancinta da sauransu.
So muka harhaɗa waɗannan. Saboda haka wancan gini da suka fara sai kasance taswirar mu ta yi la'akari da wannan ginin, gine-ginen da kuke gani a yanzu. Sai aka yi gina gaba ɗaya sabo, aka yi aka ɗora. Muka ɗauki wannan kundaye muka kai ita wannan hukumar ke kula da ilimin jami'o'i. Suka yi nazari, suka ba haɗuwar ƙwararru, suka diddiba, suka dawo mana, muka gyaggyara, muka sake maidawa. Sannan suka tura ƙwararru again, suka je jami'an nan suka diba filin da gine-ginen da suke a lokacin da kuma ma'aikatan da kuma shirin da aka yi. So bisa wannan sai suka ce to sun amince, suka ba da rahoto ga ita wannan hukuma cewa yanzu wannan jami'a za ta iya farawa da kwasa-kwasai guda 14. So waɗannan kwasa-kwasai su ne civil engineering, mechanical engineering, electrical and electronics, mechatronics, highway engineering, railway engineering, aviation management, transport management, railway management, inland waterways and safety administration, seaport, dry port management, kuma abin da muke kiran shi kamar blue economy, wato marine economics.
Na'am. Na'am.
Yawwa, so based on that suka ce za mu iya farawa da waɗannan, suka ba da rahotonsu. So kuma bayan wani lokaci sai ita wannan hukuma ta ba mu takarda cewa bisa waɗannan rahotanni da suka samu da waɗannan ƙwararru da suka aika, to yanzu za mu iya, sun ba mu izini mu fara da waɗannan kwasa-kwasai. Suka rubuto mana, so kuma suka sanar da hukumar JAMB, domin ku jami'a ba ku ke sanar da JAMB ba ku ce ai kun zama jami'a, a'a.
Na'am.
Shi sa ga ana gano da jami'o'i na Na bogi.
Na boge.
So ita wannan hukumar kula da jami'o'i ta sanar da JAMB cewa ga wata sabuwar jami'a kuma mun amince da ita ta tarayya, kuma yanzu bisa abubuwan da suke da shi za su iya ɗaukar ɗalibai har 500.
Kula da jami'o'i ta ƙasa.
Wasu jami'an suna fara kawai kamar 200 ne. Amma mu saboda abubuwan da suka gani, mai ba da rahoton ne ya ce da yawa jami'o'i sukan fara daga wani wuri na wucin gadi. Amma mu alhamdulillahi mun fara da wuri na dindindin.
Na dindindin.
Yauwa, to ganin abubuwan da muka tanadin da ƙudurin da muka yi da tanade-tanaden da muka yi, to wani hukumar ce za mu iya fara har da kwasa-kwasai 10 da kuma ɗalibai guda 500. Kuma alhamdulillahi ko ga bara ɗin ɗaliban da suka nemi ko kuma wanda suke neman, wanda suka nemi gurbin shiga sun kai 500,000.
Gurbin karatu.
Yauwa, saboda haka daga baya ma sai da ita hukumar JAMB ta ƙara mana dama mu ƙara 100 bisa 500 ɗin.
Na'am.
Ya zama ɗari shida.
Amma kuma da aka zo tantancewa, wato screening da registration, gaba ɗaya kawai 487 suka iya tsallakewa. Saka ba ma iya kawo 500 ɗin ba.
Na'am.
Saboda mu muna son mu kasance mun fara da dama da inganci.
Abin da inganci. Na'am.
Saboda ba yawan ɗaliban ne a gabanmu ba. A'a, inganci ne a gabanmu. So kuma bana ma kamar da mai rahoto ya gabata, sun kai ma wanda suka nema sun kai kamar 700,000. To amma da yake ita JAMB bana tana da ko kuma akwai ƙa'ida na JAMB na cewa za ka iya canza in ka nemi wani jami'a. So kafin ka sami admission ko ka ga kana da matsalar samun admission ko baka ci JAMB ɗin da kyau ba, jarabawa da kyau, ka iya canzawa sai ka koma polytechnic ko ka koma wata jami'a inda kake ganin za ka iya samu.
Samu. Na'am.
A dalilin
Na'am.
Ta hanyar sayan wani kati, na'am, green card.
haka, yauwa, wanda ake cewa green card, sai a canza. Ana kiran shi change of institution da kuma change of program. Don ko da a cikin jami'a ɗaya ne kuma ko da a cikin faculty ko department ko tsangaya ɗaya ne, in dai za ka canza daga wani course zuwa wani course, to dole sai ka yi wannan canjin wannan.
Na'am. Sai ka nan canjin, na'am.
Yau wannan koren katin nan da ake faɗa na hukumar JAMB, yau green card kenan.
Green card. Na'am.
So a dalilin haka wasu suka ragu, sun suka dawo kamar 500,000. To yanzu mun cinye wannan 500 ɗin. Har ma mun nemi an ƙara mana kashi 10 cikin ɗari, wato 50. Shi ma 50 ɗin nan mun cinye kaf, an ba da admission.
Na'am.
Yanzu yara suna, akwai ƙalilan wanda ba su gama registration ba, amma har ma mun fara karatu zango na biyu.
Na'am.
Kuma yayin da aka fara karatun nan za mu zo tantancewa a hankali kafin a gama wannan Ko da yayin da aka zo wannan tantance screening ɗin nan an samu wata matsala misali, yawwa, misali ko su tsallake wani abu, za mu ƙara bi Yawwa, kafin a wannan a tsanaki yaro yana karatu a ce ƙara kawo takardun da ya ba da, mu ƙara bin su, mu tsatsefe ɗaya bayan ɗaya.
Wasu sun tsallake, kuma za ku sake bi makaranta.
Idan zai kasance in yana da matsala, to bai ɓata lokaci ma kuma ba mu ɓannata kuɗin gwamnati da yawa ba. Yawwa, saboda haka zango na farko yana da matsala sai a ce to ga matsalolinka, sai a fito da shi. To kuma ban rage maku, ko kuma in ce ta Hausa suka ce na rage muku zance ake cewa, akwai babbar magana, wato dokar kafa jami'a. Shi ko da ke wannan mun yi ta ma kafin a ba damar shugabanci wani jami'a, yau jagorancin makarantar, saboda ita jami'ar, wato me kuke kiran FEC, Federal Executive Council.
Jagorancin FEC, okay.
Majalisar Zartarwa.
Wannan
Majalisar Zartarwa ta ƙasa ta ƙoli gaba ɗaya.
Majalisar Ministoci, Majalisar Zartarwa ta ƙasa,
Wadda shugaban ƙasa ke jagoranta, ita ce ta yi wannan jami'a. To bayan nan kuma akwai buƙatar majalisar yin doka.
Majalisar ƙasa kenan.
Yawwa, majalisar doka ta ƙasa.
Ko ta gudanarwa ta jami'a.
Yawwa, a'a, ta yi doka.
Ta ƙasa. Okay, majalisar ƙasa.
Yawwa, to shi ma mun tunkari ita wannan majalisar dokoki ta ƙasa da abin da gwamnatin tarayya ta kai, muka tabbatar da an yi ma jami'ar doka. Tana da doka mai ta 34 ta shekara 2022, wato muna kiranta Federal University of Transportation Daura Establishment Act number 34 of 2022.
Wato dokar da ta kafa jami'a kenan ta ƙasa.
Da kafa jami'ar Yawwa, kuma a wannan gari na Daura. Shine ƙari akan wannan, da yawa za ka samu wasu jami'o'in da yawa wanda sun kai shekara 10 suna aiki amma ba su da irin wannan doka. Wasu sun yi suna ta ƙoƙari saboda ita doka tana da wahalar yi, amma mun yi sa'a kafin ma jami'a ta fara aiki tana da dokar da ta kafa ta. Eh, to shine a takaicen ka san za ga lalle an yi kai kai kawo.
Na'am, gaskiya wato an kai ruwa rana sosai, Profesa, gabanin wannan jami'a ta kafu. To ni batu da mai kallo da saurare zai so ya ji daga gare ka, Profesa, shine cewa ganin wannan cewa jami'a ce kamar yadda wasu jami'o'i da suka kafu gabaninta suke. To amma ya ake kiran wannan jami'a ta musamman? Me ya bambanta wannan jami'a ta sufuri ta Daura da sauran jami'o'i da ke ƙasar nan? Domin ko za ka ga akwai wasu kwasa-kwasai kusan ire-iren waɗannan waɗanda ake karantarwa. To amma ita wannan me ya maida ta matsayin jami'a ta musamman?
To wannan tambaya ita tana da kyau. A jami'o'i da yawa a ƙasar nan su conventional university ne, suna yin komai. Yawa, suna yin harkar gona, suna yin harkar ilimin magunguna, pharmacy, suna yin na likitoci da na dabbobi da na mutane da Yawwa, Amma mu wannan sufuri kawai.
Su kimiyyar siyasa da halin zamantakewa na ɗan adam.
Yawa, ko kuma harshe, na abin da shafi harshe ko languages kenan. Amma mu wannan kawai sufuri ne. Saboda haka ko ɓangaren da ya shafi kimiyya, to kimiyyar nan ba ta komai ba ce, a'a, ta shafi sufuri.
Sai dai ta
Wato ko kai za ka yi civil engineering, za ka yi electrical engineering, to lalle ƙarfinka ya shafi cewa akan sufuri, Ba kawai general civil engineering ba.
Wani ɓangare ne na sufuri. Ba general kamar yadda ake electrical and electronics ba.
Yawwa, ba general civil engineering za ka ba, a'a, mu abin da ya shafi harkar sufuri ne. Wato za mu ba da hankali akan mu abin da ya shafi ƙere-ƙeren gadoji da irin tunnel ƙarƙashin ƙasa ɗin nan, da ƙera shi harkar jiragen ɗin nan, yawa, ƙarƙashin ƙasa ɗin nan, da kuma abu a cikin ruwa, da kuma harkar da ta shafi gine-ginen tashoshi na jiragen sama da na jiragen ruwa da na jiragen ƙasa.
Irin bututun ƙarƙashin ƙasa, ƙasa.
Sau da ko a jirgin ruwa ai kaga akwai inda ruwan yake tsayawa, jetty ko harbor, inda in ya zo zai karkata.
Za a Zai karkata, jirgin ya tsaya, a sauke kaya.
To kaga na zai dinga zuwa, gashi ruwa yana duk nauyin shi, yana gab da ruwa kuma ya zo gab da Wanda ya zo daga gaba.
Gaɓa.
To kaga nan ashe ba ƙaramin aiki aka yi ba, har da jirgin za a gini, yawwa, da duk girman shi.
Gaskiya ne. Har zai tsaya duk girman shi.
To mu abin da ilimin da muke son a fuskanta kenan, da kuma ƙere-ƙeren waɗannan ababen hawan. To wanda suka shafi jirgin sama ɗin, jirgin ƙasa da na Ruwa ɗin da kuma motoci, musamman yanzu yadda aka ɗauko harkar wato electric vehicles ɗin da ake cewa, wato motoci da ke da lantarki.
masu amfani da lantarki haka.
To kaga in kai maganar lantarki, to ka yi maganar cewa ai ba jona lantarkin za a yi ba jikin mota tana tafiya. To kaga akwai maganar inda za a ajiye wannan energy ɗin, lantarkin nan, wato battery kenan. Battery. So ilimin yin battery ɗin, battery technology, da kuma abin da ya shafi harkar security, yawa, da kuma yanayin muhalli. Yauwa, domin yayin da kake yin gini na hanya ko na harkar jirgin ƙasa, to ai kaga kana ratsa muhalli. To kuma ya za ka alkinta wannan muhallin da kuma irin taswira.
Na'am.
Sai kuma wani abu again shine ilimi na tattalin arzikin da ya shafi wannan.
Na'am.
Da ka yi maganar transportation, to ai kaga maganar kuɗi ta shigo. To finances, yawa, ilimin da ya shafi harkar finance na gudanarwa.
Kuɗaɗe na gudanarwa.
Shi wannan finance ɗin nan, Allah na jirgin ruwa ne ko na sama ne ko na ƙasa, kamar da muka ce a shirin da muka fara satin da ya gabata, kamfanonin jirage da yawa a Najeriya an kafa su, amma aka yi rashin sa'a duk suka ruguje.
Na'am.
To babban abin da ke kawo wannan shine harkar gudanarwa, musamman ta kuɗi. Yauwa, to duk abin da ya shafi ilimi na wannan da jarida, ko aikin jarida za ka koya in dai ta shafi harkar sufuri, mu muna maraba da kai domin abin da zai tallafa ma harkar sufuri.
Na'am. Akwai gurbi.
Wato Farfesa, wannan bayani ne mai matuƙar muhimmanci da ka bayyana da mutane suke so su ji. Sai dai kuma akwai ɗazu a cikin bayanin ka ka bayyana cewa yadda kuke ƙoƙari na tantancewa ɗaliban da za ku fara ɗauka don ganin ba a ɗauki ɗaliban da ba su cancanta a ɗauke su ba. Zan so Farfesa ya gaya mana irin ƙwarewar da kuke buƙata, saboda mai kallo idan ya ji ba tare da ya wahalar da kai shi ba, in ya san bai da wannan kawai ya fara tunanin ya zai ya samu wannan ƙwarewa kafin. Amma kafin nan, duba ga cewa lokacin tambayoyin kamar da ka sani ba mu kaɗai za mu ci gaba da yi maka wannan tambayoyin ba. Za mu buɗe ma masu kallo kamar al'adar shirin haka take, su ma su dinga shigowa cikin shirin suna tambaya bisa maudu'in da muke tattauna. Masu kallon mu, yanzu dama ce da za mu ba ku kuma ku yi ma Farfesa tambayoyin da kuke so ku sani dangane da wannan jami'a da kuma abubuwan da suka shafi jami'a. Za mu ba da lambar da za ka kira ka yi tambaya kai tsaye, amma kafin mu ba da lambar bari mu ɗan tsahirta alabashi, bayan mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Abokiyar rayuwa da za ta sanya maka karsashi da annashuwa, ilmantarwa,
A darasinmu da ya gabata mun yi wasulan Hausa.
Idan ka ƙudura cewa ga inda kake son ka kai, to ya kamata ka yi ƙoƙari ka kai wurin. Wato
faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Ce gwamnati.
Zamo 'yan gida ɗaya. Tun da ka bani sirrikan ka da kai nake yin ɗawainiya.
Farin jiran ki dai dan ki zo na kalle ki gimbiyar Hausa.
Yanayi da yake wancan.
Siri na rayuwa ta ke ce kawai da kin kira da na amsa.
Yes.
NTA Hausa, jagorar sauran tashoshin da ke yaɗa shirye-shiryensa da harshen Hausa a duk faɗin nahiyar Afirka.
Yan uwa ku balle na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, 'yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Albishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, a bar alfaharinmu.
Ya mutsa shi ba.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar da muka laburta muku, za mu ba ku damar da kuma za ku shigo cikin shirin don yin tambaya ko kuma neman ƙarin haske akan maudu'in da muke tattaunawa. Kafin nan mu ɗan je mu fara ba da lambobin, Farfesa, na yi maka tambaya akan wani irin ƙwarewa ake buƙata kafin ma mutum ya fara tunanin cewa ya fara neman gurbi a wannan jami'a taku don ganin cewa katsewa bata katse da shi ba.
To, abu ne mai sauƙi ga wanda suke son su yi digiri na farko, a wanda shi muka fara a yanzu. A ɓangaren da ya shafi kimiyya, suna buƙatar ya kasance suna da abin da ake kiran shi mataki na credit a lissafi da turanci, abin da ya shafi abin da kiran shi physics, kimiyyar physics, na chemistry ko geography, da kuma idan ɓangaren da ya shafi management ne, su akwai kwasa ko subject, mai kiran subject, Darussa da dama, wanda idan mutum zai yi economics, marine economics, to dole ya kasance akwai wani economics a ciki, ko government ko commerce, banda a harkar turancin da kuma Ingilishi.
Darussa.
Idan ko mutum yau lissafi din haka, idan mutum zai yi abin da ya shafi management ko seaport, dry port management ko aviation management ko railway station management, to ya kasance shi ma yana da wani ilimi wanda cikin darussan da ya ci yana ya shafi waɗannan ɓangarorin. So amma mun sanya abin cikin sauƙi, duk kowane course kake son ka yi, to mun tsara cikin sauƙi da ka shiga abin da ake shi yanar gizo na wannan jami'a, wato www.futd.edu.ng, za ga duk waɗannan abubuwan da na ambata. Ƙarin bayani ma, ina iya nuna mutane fuskar abin da za su gani in suka je. Farko wanda zai ga wato wannan wurin ne ga waɗanda za su yi jarabawa, mun kira shi post UTME screening, wanda za su je jarabawa. Amma in baka da wannan, kawai za ka soke nan wurin, shikenan ana cirewa, ana cire wannan, sai shikenan jami'a za ta Yawwa, za a yi taswirar jami'ar.
Bayyana.
Za a gani. Wannan wani taro ne muka je a birnin China. Yes, kuma ƙasa ma wani abin ban sha'awa, ba sani ba ko za su iya gano shi.
Masu kallo na gani ai kai tsaye ga
Yawwa. So wannan akwai lokacin da aka yi bikin
The University of Transportation project, expected to gulp 18 billion naira, is being constructed by a Chinese consortium, CCECC, as part of its social responsibility for solely handling Nigeria's various railway development and modernization projects. Performing the groundbreaking ceremony for the project,
Wato wannan Kwarai.
The engagement of the Chinese company goes beyond the contractual obligations on the railway projects to that of continued focus and concern.
Wannan rahoto ne daga hukumar ku ta NTA lokacin da za a yi
Adamu Sambo ne tsohon mai tsohon
Kwarai, kaddamar da
tsohon shugaban kasa kenan.
rahoton fadar shugaban kasa lokacin Muhammadu Buhari, Adamu Sambo.
Of indigenous capacity through technology acquisition and knowledge.
Wato wannan farfesa ya kamata a ce mun dan sa shi ma yanda mutane, amma kafin
Numerous railway infrastructure.
Kwarai.
Although this is an investment by Mrs. CCECC, the federal government of Nigeria will facilitate the success of the institution.
The federal government, he said, will continue to prioritize the
Kwarai.
Daga rahoton Adamu Sambo kace ko?
participation of indigenes and application of local
Lokacin
Na'am.
development of infrastructure.
Yes.
Shine
To wannan lokacin da aka kaddamar da A ba kaddamar jami'a ba, kafa harsashin ginin ta.
aka kaddamar da jami'a kenan. Kafa harsashin ginin ma.
Ginin ta.
Na'am.
So da an je wannan wurin za a ga duk kusa-kusan da ake buƙata da kuma abubuwa ma da suka shafi ita wannan jami'a.
Da duk wasu bayanai.
Saboda kamar sauƙaƙa abin yanzu mun sa a yanar gizo.
Na'am.
Saboda kuma mun yi wani tsari, ko da ka sami admission za ka yi screening, wato Tantance ka, wato abin da ake nufi post UTME ɗin nan, baka buƙatar ka tashi ka tafi zuwa Daura.
Za a tantance ka.
A kana daga Lagos ɗinka ko Akwa Ibom ɗinka ko daga wurin kake, to yawwa, daga nan zaka yau zaka shiga cikin ɗakin ka ɗauki wayarka ka shigar da duk bayanan da ake buƙata.
Wurin
Shikenan, kana shigar da waɗannan bayanan, mu kuma za mu akwai wanda muka sanya za su ga wannan bayanan, sai su tantance su ga sun dace.
Mutum ya ya cika sharuɗan da kuke buƙata.
Tunda yawwa kuma dama yawwa Sharuɗin da ake buƙata, dama wasu bayanan suna a hukumar JAMB ne. Dan duk waɗannan mutanen, ɗaliban da suka nema, to daga hukumar JAMB muke ganin su. Yau ba wasu ɗaliban farko za su fara zuwa abin ba, dole sai sun je a yanar gizo na JAMB sun sakar da yawa bayanansu. Daga nan ne za mu ga waɗannan bayanan. Wasu kuma yawa yayin da muka ba mutum admission ko ma kafin a bashi zai za a tantance shi, duk daga nan zai yi bayanin. Saboda haka yayin da zai je makaranta kawai zai je da fara karatu ne. Yawa, so mun sauƙaƙe, ba sai mutum ya zirga-zirga ba, da ya ɗauki kansa kawai ya je zai fara karatu ne. Ba wai ka je ka kwana 3 kana wannan tantancewa ba.
Gida za ka yi registration kai komai, da ka je kawai aji za ka fara shiga,
Duk daga gida za ka yawwa, da gida za ka yi wannan tantance, da ka je aji kawai za ka fara shiga.
A to wannan yana da muhimmanci.
Wannan gaskiya abu ne wanda sai dai a ce
Don haka bari mu ƙara maimaita wannan website din saboda muhimmanci shi. Wato kai kamar yadda shi professor ya fitar ya ce
D U Edu
Edu ba?
www.futd.edu.ng.
N G, haka yake.
Wannan shine duk wani rahoto ko kuma wani abun da kake so ka sani dangane da wannan jami'a, idan ka shiga cikin shi zaka gani. Amma to farfesa, kafin mu ci gaba mu buɗe layin, shirin da ya gabata, duk da cewa ka kusan amsa tambayar, wani ya yi ta neman mu ya same mu, amma saboda yanayin cikowar mutanen bai samu ba. Hasali sai da ya nemi lamba ta ya turo ce, don Allah yaya za a yi wanda ya fara wata, akwai yiwuwar wanda ya fara ya yi wani karatu na daban ya zo ya fara, zai fara daga farko ne koko zai ɗora daga inda yake so ya sani ne, da ya samu ne, koko akwai yiwuwar wani abu makamancin haka?
Ya ɗora. Eh, ƙwarai kuwa. A yana ma cikin bayan da na yi wanda ka ce wanda za su neman gurbin shiga, na ce a yanzu wanda muka fara da shi daga abin da ake kiran shi aji na farko, wato 100 level. To yanzu mun shiga aji na biyu, wato 200 level kenan. So kenan kaga waɗanda suke da diploma wadda ta ƙasa wadda aka amince da ita.
Na'am, National
Yau national diploma za wadda kuma ta shafi irin karatun da muke yi.
Na'am, kamar irin ta Oron ɗin nan.
Yawwa, kamar irin ta Oron.
Na'am.
Kuma ko da ba ta Oron ba, misali mutum ya yi, akwai polytechnic da jin za mu fara wannan karatu, su ma su suka farga ake ce su suka fara kamar abin da ya shafi yawwa, akwai da sun fara transportation management, yawwa, and logistics. To suka fara wannan za su iya su zo sai mu ba su, muka tantance muka amince ya dace da abin da muke nema, to za mu iya ba su su fara aji na biyu. Kaga sai su haɗu da waɗanda suka shekara ɗaya kenan yanzu.
Madalla, wannan Wannan bayani yayi.
Yawwa. Eh, so haka idan kuma mutum ya yi wani karatu ne can daban, yawon digiri, wannan shi ma digiri ne. To An ce ai ba a tsufa da karatu, mutum ya iya ɗora. Za ga wani wasu lauyoyi da yawa sun yi wani karatu ne daban, wasu masu jarida da yawa da sun yi wani karatu ne daban. Saboda haka mutum ko da ya wani karatu na iya zuwa kuma ya yi wannan, amma sai dai shi ya fara daga farko. Haka kuma idan mutane suna wata jami'a kamar ta wanda suke ƙasashen waje wanda ake yin irin wannan karatun, to su ma za su iya neman transfer ko kuma canjin wurin karatu. Yau da mutum yana Ingila, yana jami'ar da ake yin transportation management, ko kuma a nan akwai jami'o'in da sun fara yin digiri a transportation management kamar Lagos State University LASU, kamar Federal University of Technology Owerri. So su suna yin transportation management yawa da logistics. Har idan mutum ya irin wannan jami'a yana neman ya dawo tamu, to shi ma za a iya bashi dama ya dawo. To ga ta wannan hanyoyin ne mutum zai iya samu ya shigo insha Allah.
Na'am, to ni tambayar da nake so in yi maka, Profesa, duba da irin waɗannan kwasa-kwasai da ka ce ainihin hukumar ya kula da jami'o'i ta ƙasa da ita kuma hukumar ba da gurbin karatu ga manyan makarantu, wato hukumar JAMB, ta yadda ta amince na a dinga gudanarwa a wannan makarantar. To me yasa har yanzu yawanci kusan adadin ɗaliban da ake ɗauka kusan sai in ga kamar yayi kaɗan? Tunda mun yi magana ka ce kamar bai wuce mutum 550 ba. To amma kuma akwai kwasa-kwasai da yawa, kuma akwai ɗalibai waɗanda suke neman gurbin karatu, ganin cewa kuma wannan jami'a irin ta ce ta farko a Najeriya. Shin akwai wani ƙoƙari da wanda kuke a matsayinku na shugabanni na ganin cewa an ɗan ƙara samar da gurbin karatu na ɗalibai, ganin yadda kuma ɗalibai tun yanzu suke tururuwa domin samun karatu a irin wannan jami'a, duba da irin muhimmancin kwasa-kwasan da jami'ar ke da su?
Kwarai kuwa. Dama ita hukumar da ke kula da jami'o'i kafin ta ba da izini ko bayan ta ba da izini tana tantancewa da wurin karatun da kayan karatun da masu karantarwa. To akan diba waɗannan abubuwa sai a ce to kayan da kuke da su za su iya ɗaukar ɗalibai kaza. Dalilin da yasa kenan ce wasu bai fi a ba su 200 ba, amma mu aka ba mu 500 saboda abubuwan da muke da shi. To muna ci gaba, muna ƙara yawan gini. Yanzu kamar da muka ce jami'an nan banda irin ta ce ta farko, to kuma har yau irin ta ce a Najeriya, kuma irin ta ce ta farko wanda wani kamfani ya fara ba da gudunmuwar gine-gine da aka yi. Gwamnatin tarayya ba ta sa kwandala ba daga farko, wannan kamfanin CCCC shi ya fara wannan gini. To kaga nan ma wani misali ne wanda za mu ce irinsa na farko a ƙasar nan. A dalilin haka yanzu gwamnatin tarayya ta ɗauki nauyin bunƙasa jami'ar. A wannan bajet ma da za a yi an sanya kuɗi in kasafin kuɗi na bana an sanya kuɗi wanda za a ƙara yawan gine-gine. Kaga idan a ƙara yawan gine-gine to kuma shine zai sanya a ƙara yawan ɗalibai. Ɗaliban da muke da su bana da aka ɗauki wasu sai da muka nemi hayar gida a wajen jami'ar muka kama cikin garin Daura, muka sami gida babba mai kyau hawa bene hawa uku wanda ɗalibai zai iya ɗaukar ɗalibai da yawa. Domin waɗanda suke cikin jami'ar yanzu yawan ɗaliban sun fi ƙarfin gine-gine ɗagun da muke da su. Amma kamar na ce again mun yi magana da gwamnatin hukumar da ke kula da tallafa ma a harkar ilimin fiye da sakandare, wato TETFund yawa, da kuma wasu masu hali wanda ratsiki wanda a masu hali wanda suke za a iya haɗaka sai a ƙara ginin ɗakunan ko gidajen ɗalibai. Kuma wasu ma a wajen gari suna gina gidaje wanda ɗalibai wanda suke da sha'awa, domin duk da cewa akwai tsari na karatu ba a son duka ɗalibai su zauna a cikin jami'a. Wato cikin tsari za a ce nawa ne za ka ɗauka, wato gine-gine za mu yi za a ɗauki misali kashi 60 na yawan ɗaliban, kashi 40 sai su fita waje. Wanda bai da sha'awa ya zauna ciki an ba shi dama. Wani gida guda shi ɗaya ne amma sai je kama hayar gida mai ɗakuna uku. Wani mahaifinsa yana da halin da zai kama masa irin wannan gida. Sai dai kawai mukan ce ma irin wannan iyayen to muna neman goyon bayan yaran. Idan mahaifin yaro ko mai kula da shi ya kama masa babban gida, to kuma shi yaron ya yi haƙuri ya ba da gudun mahaifin ka shiga aji.
Don karatun ba a wannan gidan za a yi ba. Kwanan ma akwai wanda suka rako ɗaliba, ya ce da uwar da uban da kakannin duk suka rako ta a karatu makaranta. Na ce to kin ga wannan gudunmuwar da aka yi maki, to kuma ke ma da Allah ki ba da taki gudunmuwar, ki rinka shiga aji ba wasa. Don yadda suka rako ki suka wannan, in aka kore ki ba mai zuwa ya tafi da ke kadai zaki tafi yawa, domin kin ba su kunya kenan. Yau saboda haka tsarin da aka yi ba duka ɗalibai za su ne ba, mutane ɗalibai suna dama su kama gidan a waje. So a dalilin haka muna ƙara yawan wurin kwanan ɗalibai, yawan wurin binciken kimiyya, wato laboratories kenan, da workshops da kuma wurin karatu. To yawan ɗalibai kuma na ƙaruwa. A cikin wannan kundin da muka ba da, mun ba da yawan ɗaliban da za mu iya ɗauka tsawon wannan shekarun. Yau duk mun duk alƙalman ɗaliban da za a ɗauka na kowace shekara yadda sun ƙaruwa, mun sanya mataki-mataki cikin wannan abin da muka ba ita hukumar na san da zo da babban manya-manyan littattafai na zagansu. Kuma again mun sai ma tsarin yadda za ka ci jarabawa in ka samu matsala, ga yadda zai da shiga da komai. In kuma kora ta kama, ga laifin da ɗalibi zai yi a kore shi, ko ga laifin da zai yi a horar da shi. Duk cikin wannan kundin mun sanya. Kai ba wai na yanzu ba, har ma yayin da za mu fara karatu na gaba da digiri na farko da digiri digirgir, duk mun sanya a ciki. Kaga sannu sannu ɗalibai za su rinka ƙaruwa.
Wannan abu ne mai ban sha'awa. To amma yanzu ka san yadda al'amarin ɗan Najeriya yake. Yanzu haka wani na nan yana tunanin cewa kila ra'ayin shi ya canja daga inda yake so ya je ya koma saboda ganin irin alkhairan da kake faɗi a kan wannan. To amma tunanin da zai fara zuwa cewa idan na kama wannan karatun, wani aikin zan yi, wani gurabe zan shiga cikin wani aiki? Misalan idan mutum ya gama karatun likitanci, an san asibiti zai ci. Idan mutum ya gama karatun jarida, ya san ga inda yake gaban. So yanzu idan ka kammala irin waɗannan karatu, ina da ina ake sa ran mutum zai iya ba da gudunmuwarsa saboda kwarewa da ya samu?
Eh, wannan ma tambaya ce muhimmiya. To ai wuraren ba su kirguwa. Mu ɗauki ɓangaren jirgin ƙasa kawai. A tashar jirgi yanzu wanda ake yi daga Kano zuwa Maraɗi zuwa Katsina, tasha tasha da guda 15. In ka tafi daga nan Abuja zuwa Kaduna, akwai tashoshi zan guda huɗu ko biyar. So kaga duk nan wurin akwai ma'aikata a cikinsu. Shin gyara shi layin dogon, kamar da muka ce wasu ba su sani ba, yayin sanyi da kuma yanayin sanyi da yanayin zafi, kai da zaka bi hanya kawai, zaka bi kan dogon jirgi, amma ana kula da shi. Yes, akwai kula da ake masa yayin da idan ya kasance yanayi ne na sanyi, akwai abin da ya kamata ya kasance. Lokaci na zafi akwai abin da ya kamata ya kasance. Kai wasu wuraren ma ba za ka sani ba ana aikin. Lokacin da muka je Russia, suka ce daga St. Petersburg zuwa Moscow, so tafiya ce ta kamar awa 2.5, amma da gudu jirgin yake. Ce za a yi wani aikin, ya taso daga St. Petersburg, kafin ya zo Moscow an gama gyara. Kai ba za ka sani ba. Yayin da yake nan za a yi wani aikin a can. To ashe kaga duk waɗannan wanda ke da ilimin ne zai yi tuka jirgin, gyaran jirgin, kera shi. Na ce banda wannan jami'ar, tsarin da gwamnatin tarayya ta yi, ta yi wani wuri kuma ana kiran shi wagon assembly plant a Kajola, akwai wani ƙauye, akwai wani gari a Ogun.
Farfesa,
Minti ɗaya, ai da a haɗa da wannan. Wato shi a wurin yanzu an fara abin da ake kiran shi assembly, hada coach wagon din, amma zuwa gaba za a rinka kera taragon yawo, tarago kenan, nan gaba za a rinka kera. Ashe kaga kai tsaye ga wurin aiki nan.
Farfesa, za ka ci gaba da wannan a tambaya don saboda ɗaya ka faɗi a cikin abubuwan To amma da yake ka san masu kallon namu sun kagara, sun zaƙu su shigo ciki, bari mu ba su lambar da za su same mu, alabashi sai ka ɗora daga inda ka tsaya kafin mu fara ɗauka na farko.
da yawa.
Lambobin da za ku same mu kamar yadda aka saba su ne 08160026918, sai kuma 08095444800.
Kamar yadda kuke iya gani a akwatin talabijin ɗinku, kafin mu fara ɗauka ko kuma mu ci gaba, bari mu ƙara maimaita ƙa'idojin da muke ta faɗi a kullum, wanda na tabbatar masu kallon mu sun fara ɗauka wa'annan ƙa'idojin ma ba tare da mun faɗi ba. Ƙa'idojin kuwa su ne: da zaran ka samu layi, kar ka yi wato ɓata lokacinka kana sauraron talabijin. Kawai ka saurare mu ta wayanka, don da waya da waya akwai ji da sauransu. Kana samu sai ka saurare mu ta nan, saboda idan baka saurare mu ba akwai yar tazara tsakaninmu wanda za mu samu ɗan jinkiri. Ga mutum na farko, wake magana kuma daga ina kake kira? Ka samu layi ko kin samu layi, wake magana kuma daga ina ke kira?
Salamu alaikum, ni ne Idris Ibrahim daga Gumel, jihar Jigawa.
Idris Ibrahim, Gumel, Jigawa, muna tare da kai.
Ina wa Profesa barka da zuwa.
Yana amsawa.
Kuma ina jin daɗin wannan shiri da kake, kuma ina so in yi tambaya ne da Allah, Profesa, akan za ku riƙa kera jiragen ƙasa ne a nan ko kuma da su motocin da sauransu abubuwan a nan, ko kuma in kun koya mutane theory din akwai inda za su je kuma su rinka koyan ayyukan?
To mun gode ƙwarai, Jibril, insha Allah zai
Ina fatan Allah Ubangiji ya kai mai da ka gida lafiya.
Allahumma amin.
Zai amsa maka wannan tambayar. Mun gode ƙwarai.
To ma Jibrin, tambayar ta daidai da mai gabatar masu gabatarwa, tambayar da masu gabatarwa suka yi.
Maganganun da Yawa.
Eh.
To bari Professor in dora, kila wani zai dace da irin abin da kila tambayoyin su zama iri ɗaya. Ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Adamu daga Kefi.
Adamu daga Kefi, me ya tambaya ka?
Na so Prof ya mun bayani ko kuma ya fahimtar da 'yan Najeriya kamar minimum standard requirement din admission ɗinsu menene na Transportation University. Courses guda nawa ne? Sannan kuma in suka samu number of students da more than required, how is he going to handle it? Saboda ka duba yanayin yadda mutane suke applying for admission, baya taba neman admission a cewa an samu kasa da abin da requirement din university ke so ta daukawa. So in ya samu irin wannan situation din, ya zai handle din irin wannan situation?
To mun gode ƙwarai, dan mutan Kefi, zai amsa maka yanzu.
Hello?
Kusan duka tambayoyin suna da nasaba da juna.
Ƙwarai kuwa.
Don haka yanzu bari kafin wani ya shigo mu yi sauri mu ansa waɗannan tambayoyi gaba ɗaya kamar yadda ka fara bayyana.
Yawwa. To da ce tambayar mutumin Gumel ta yi daidai da wadda masu gabatarwa suka yi, cewa shi idan mutum ya samu ilimin nan, to na za shi? Inda idan ya aikin jarida, ga hukumomin NTA nan da sauran gidajen rediyo da jaridu da ma masu zaman kansu. So na ce banda wannan jami'a, an yi wurin da yanzu ana haɗa su taragon, wanda kuma nan gaba za a rinka kera su. Kaga nan wuri ɗaya kenan, banda wuraren da za a yi aiki a tashoshin jirgin sama ne, a tashoshin jirgin ruwa ne, a tashoshin jirgin mota ne, a tashoshin jirgin ƙasa ne. Saboda akwai tashoshin jirgin mota na zamani kamar da Lagos suke ɗin da wanda suke Lamata. Akwai tashoshin jirgin mota na musamman wanda za a rinka amfani dogaye. Kuma ko a nan ma ai kaga kamar misali mass peace mass transport, kamar irin Young Shall Grow, ai manyan manyan motoci ne wanda su ma ta yanar gizo ma za ka sayi ticket. Yau akwai manajoji wanda sai mutum na da wani ilimi. A kamfanin Innoson da ke kera motoci, to kaga nan ma wuri ne wanda mutane ko wanda suka gama karatu, ko injiniyoyi ne, ko kuma masu harkar management ne, ko masu harkar abin da ya shafi harkar ɗin yanayi din ne, to duk za su iya aiki. Wato abin da muke kira logistics, kai da kawowar kaya da mutane. To kai wurin da za a yi aiki, ai za mu iya cewa bila adadin ne. Idan mutum ya diba yanzu a tashar jirgin ƙasa, banda su masu kula da tasha ɗin, akwai kuma 'yan kasuwa.
Wanda wasu logistics ne sun je sun yi wurin da idan ka zo lounge za ka zauna kafin lokacin jirgin ka yayi, za ka zauna ka kalli talabishin, ka sha shayi, za ka biya. Haka idan ka je tashar jirgin sama akwai lounges wanda kamar ita fan commercial ce ma, tana kawo kuɗi. Saboda abubuwan da yake buƙata, ko zirga-zirga zuwa da komawa, ko handling a kayayyaki. Idan ka je da kaya, za ka samu wani kamfani ne ke kula da ɗaukar wannan kayan, ya sa cikin jirgi, ya sauko shi, ya huɗa da su. Ba ainihin gwamnati ke yin wannan ba. To nan ma masu ilimi ne, logistics kenan. Sai abin da ya shafi supply daga wani wuri zuwa wani wuri, abin da ake shi kuma da Turanci freight, ɗaukar kaya.
Da ƙunshi.
Yauwa, daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa, daga wani wuri zuwa wani wuri. Kana sayan yanzu duk kayayyakin da kuke amfani da su na wurin, ba mamaki ba Najeriya aka kera su ba. Da gwamnati ta ba da, hukumar NTA ta ba da a so ko dan kwangila aka ba shi, dan kwangilan nan kila da ya saya wani ne kawai ya ba ya lodo mashi. To wannan mai ilimi ne. Yanzu kamar da nake magana, a China kana zuwa a shaguna ka ce ga kayayyakin da ke so, ba ma ruwanka zuwa inda ake kera su, factory din na da showroom ne, wato inda ake gwada irin wannan kayayyakin. Da ka zaɓi abubuwan da kake so, to shikenan kawai sai a je a kera. Idan babu su ma a ƙasa, sai a kera, kai ka taho abinka. Za a ce abin zai ɗauki awa, zai ɗauki sati kaza ko watanni kaza. Daga nan kawai a loda. To duk masu wannan ilimin ne suke yi. Ko jiya ina dawo daga mun je ƙasar China, mun je mun diba wasu kayayyaki da muke buƙata na horar da ɗalibai wanda ya shafi harkar mota, injinan da wani ɓangarori na motar nan, saboda kwarewa da ake bukatan ɗalibai da su irin motoci da ake so a shigo da su na zamani, na electric vehicles nan da na CNG. To bayan nan sai aka je da dare ma akwai suka kira ni cewa suna son za su ba ɗalibai scholarship, za su je su yi wani kalar karatu a China, so da suna son su ɗauki waɗannan ɗaliban. Kaga aiki tun Yawwa, tun ma ba su ba fara karatu tun ba.
Tun ma ba su yi nisa ba.
Wato sun samu gurbin
Yau su ma samu gurbin aiki tun kafin su gama karatu. Yanzu nan jibin Allah yadda ina da meeting da wani ɓangare na wanda suke kula da harkar ginin da ake na jirgin ƙasa daga Kano zuwa Maradi, banda fa kamfanin da ke gina a harkar jirgin, to akwai kuma da suke kula da signaling, communication. To wani ɓangaren su ne daban. Kamar da na ce, kai dai kana zaune, amma direban jirgin nan ko pilot ɗin jirgin nan yana kula da wasu abubuwa ciki yau kai baka sani ba, ciki da wajen jirgin, yauwa, da kuma tashoshin da zai je.
wanda kai baka sani kai kawai
To akwai ɓangaren da ke kula da wannan. Su ma sun ce suna son mu yi meeting da su, akwai gudunmuwar da za su bayar na scholarship, wanda kuma irin ɗaliban da suna gamawa su za su yi aiki a wurin. Haka irin su NCC wanda yake communication ne. To communication shi ma a ciki harkar tafi da harkar sufuri, to dole ne sai akwai kwarewa a harkar da ya shafi communications. Idan muka diba kuma kere-keren tashoshin da kere-keren hanyoyin da motar da kuma da ce yanzu yanayi na battery ɗin nan, battery technology, kai kawai in ka cewa za ka kware ne kawai harkar yin battery, batirin da motoci ke wannan Kwarewa kawai, ba ma ka kinka kera batirin ba, aka kware abin kawo kimiyya wanda batirin nan yana yi fasaha.
Suke amfani. Da fasaha.
Batirin da ake amfani da shi zai yi awa 1 ko 2 ne, kai za a kawo ta fasaha da batiri zai awa 5. Kamfani da gudu da yaji ma za ka gano wannan, shi zai biya kuɗin ma da za ka yi wannan binciken. Kaga aiki ya samu. Idan kuma ka diba CNG, wato harkar abin ɗin
motoci masu ako ababen hawa masu amfani da na'urar gas.
Na'urar gas, wato compressed natural gas. To shi ma canza motocin daga fetur zuwa wannan natural gas nan, ko kuma yin kit, abubuwan da ake buƙata kera su, ko kuma sufurinsu. To kanan ma wani wuri ne mai zaman kanshi na abubuwan da mutane za su yi aiki. Sai kuma hukumomi musamman na gwamnati, na aka ce Ministry of Transportation, Yau ma'aikatar sufuri, State Ministry of Transportation. Yanzu a dalilin wannan jami'a, har yanzu wasu jihohin har sun fara sa bangarori hukumomi na transportation. Wannan da wuya ka ji an ce Ministry of Transport a mataki na jiha, in banda kamar su Lagos. Yanzu a nan Abuja ana yin, akwai jirgin ƙasa yana tafiya zuwa Idu train station zuwa kuma airport. Ashe kaga nan ma ɓangare ne wanda akwai ma'aikata na musamman. So idan jihohi su ma suka fara, kamar Lagos yanzu kaga suna yin harkar jirgin ruwa, suna yin harkar mota, suna kuma yin harkar railway. Abubuwan nan guda uku dukkanin ma akwai ma'aikata a wannan wurin. Kuma banda su akwai ma'aikata wanda suke su kuma masu zaman kansu ne, yawwa, wanda ke kula da ɓangaren motoci. Akwai masu motocin, wato wanda ake kiransu owners. Akwai kuma mutanen kamar rating wanda suke employers ne. Akwai workers, yau masu samar da aiki. Duk wannan wurare ne wanda idan tafiya ta tafiya, in ba ka da wannan ilimin, samun gurbi a nan zai ma wahala. To a shiga akwai bangarori da yawa.
A wani batu da mai kallo da sauraro zai so ya ji daga gare ka shine, shin ya batun walwala da inganta harkokin koyo da koyarwa?
To kafin mu je nan wurin, wanda ya kira daga Keffi ya bayanin cewa ina maganar requirement. To shi na ga yanzu ne ya kunna akwatin talabijin din shi, don ba don haka ba da ya ji mun yi bayanin wannan wuri wanda muka ce akwai darussa da dama da ake buƙata mutum ya ce ya ci su da kyau, yauwa, ya sami su da kyau. Har ma muka ambata cewa da duk wani abubuwa idan mutum ya je a ɓangaren yanar gizo na wannan jami'a wanda muka ce www.abutd.edu.ng, zai gani. Sai kuma ya ce to yaya wani ya muke fama da kalubalen da yawan masu neman gurbi? So wato carrying capacity kenan. Shine shi ma da Allah ya sanya ya kunna akwatin talabijin sa kafin wani lokaci da ya ji cewa ana ba kowace jami'a, kuma kowane course ne za a yi, ko course ɗin na jarida, ba zai yiwu ba a ce baki za ku yi magana babu na'urori isassu. Shi yasa ake samun matsala, ɗalibai ɗaruruwa, malami wani lokacin ma za a zage shi ba a jin abin da yake faɗa. Na ce mu ba yawan ɗalibai ne a gabanmu ba, a inganci ne a gabanmu. Saboda haka ba za mu wuce yawan ɗaliban da za mu iya kula da su ba. Saboda haka ko da ɗalibai nawa suka nema, to lalle sai dai mu ba su haƙuri. Shi sa sai mun tantance. Amma muka ce muna ƙoƙari kuma na a faɗaɗa kayan aikinmu da ma'aikata da kuma wurin bincike, domin mun sani ɗalibai da yawa za su rinka neman wurin shiga. Amma a yanzu kam gaskiya sai dai a yi haƙuri, don ba mu ma da ikon mu ɗauki fiye da yawan ɗaliban da aka ba mu. Yanzu da na diba da na sanya ma abin da ake kiran shi My JAMB dashboard, idan ka diba za ga cewa na cinye abin da aka ba mu, su aka ba zai yiwu kuma in iya ɗaukar wasu ba, musamman idan zan nuna ma ko da zai juya. In ka diba ga yawan ɗaliban da suka nema a yanzu a lokacin da na ɗauki wannan screenshot ɗin nan, 1429. Ga yawan da aka ba mu 550. Na mun ɗauki 250, quota ɗinmu zero. Suna haka ma zan iya ƙara wani ɗalibi ba Yawa akan wannan na shekara 2024 zuwa 2025.
Ko ɗaya.
Ga inda sunana yake nan ne a BBC.
Kafin ka fita wannan gurbin, Professor, zan so ka ma ɗan ƙarin bayani akan haka, dan ban ji kayi batun akan akwai da dama daga za su tunanin cewa to su suna wasu garuruwan ne, misali mutum yana Lagos kuma yana wani aikin daban, amma kuma yana son ya kasance a cikin wannan jami'a. Akwai wani tsarin da kuka yi ko kuma kuke shirin yi don ganin cewa irin mutanen sun samu gurbi a wannan jami'a?
Ƙwarai da gaske. Ai mun ce wannan tsari ne na ɗalibai wanda za su tashi daga farko.
Su zama ƙwararru akan harkar da ya shafi sufuri. To banda wannan ma akwai tanadi na ma'aikata da kuma wanda ma suke a zaman kansu, wato mun kira waɗannan short courses ko executive courses, har ma na shagabanni, wannan duk yana cikin wannan kundi. Saboda yanzu shirye-shiryen da muke yi Gajeren zango, wata 6, shekara 1, sai kuma shekara 2.
Wato akwai masu gajeren zango.
Amma mafi akasari na ma'aikata wanda yake wata 6 ne zuwa shekara 1. Amma wani ɗan ɓangare ne kawai, misali abin da ya shafi abin nan freight, ɗaukar kaya daga can zuwa can, ka zama ƙwararre akan abin da ya shafi logistics, abin da ya shafi supply chain, shi kake so ka iya. Dama kana aikinka ko kuma kana son ka yi aiki a airport kawai, wannan airport ko kuma mu ce a station management. Don in ka je tashar jirgin sama, akwai za ka zama station manager. A kullum akwai wanda duk shi ke kula da abin da ya shafi tashar, wannan tashar jirgin nan a ran nan. To ilimi ne. To kana son kwarewa a wannan ɓangaren, kana aiki already, kai ma'aikacin FAAN ne. To amma kana son ka samu kwarewa wanda har za ta kai ka Yauwa, har za ta kai ka ga samun ci gaba, ka zama station manager.
sosai.
To akwai karatu za ka je ka yi kusa kusa na musamman wanda ake kiransu, wanda sun an daidaita su da irin wani karatu kawai za ka yi, ko kuma abin da ya shafi security, aviation security.
Samar da
Yawwa, samar da tsaro. So waɗanda ke wannan ɓangaren su ma specifically za a zo idan kana son ka iya karatu a nan, ko kuma ma a cikin jirgin wanda ke kula da fasinjoji, wato abin da ake kiransu cabin crew, shi ma ilimi ne na musamman. To su ma akwai, ba sai ka zo ka yi digiri ba, amma akwai wanda za a faɗaɗa ya kasance sai ma ka yi digiri ɗin musamman. Kamar misali a ce airspace controlling. Airspace controlling course ne kawai na watanni. Shi kanshi pilot ɗin course ne kawai watanni, ba sai ka yi shekara, ba sai ka yi shekaru kana yi ba. Amma muna son mu faɗaɗa shi, mu zo ya rinka kasancewa digiri ake yi. Don damuwar da muka hango ya ce idan ka koyi aikin kai pilot ne.
Ni tukin jirgin sama.
Tukin jirgin sama. To in ba wannan pilot ɗin ba ka iya komai.
Kwarai.
Saboda abin ɗin ya matse. Yawwa, kai ƙwararre ne a nan. To za ka ba jirgi, to shikenan ba aiki. To kuma da ka kuskure ka samu shekara ɗaya biyu baka tuƙa ba, to ko an zo ana neman ma'aikata wanda za a ɗauka, kai da wuya ka samu shiga. Sau da yaya za an kawo sabon jirgi, kai baka iya ba ka iya jirgi, amma dai sabon jirgin nan baka yi course a kan shi ba, wa zo a baka shi. To kaga wanda shi yayi sa'a yana kan aikin, to zai fi ka dacewa. Kila da an kawo mashi ya shiga, ko da jarabawa ce nan take zai iya diddiba ya ba da amsa. Domin shi harkar jirgi, yayin da duk ka tashi daga wani wuri ka sauka wani wuri, to akwai ƙarin girma, saboda ka sami ƙarin yawan awanni da kai a sama.
awanni
Yawwa, da wanda za ka yi rikodin, kuma musamman ka sauka lafiya, to shi ma yana da wani ƙarin girma. Ko kuma pilot ne na jirgin ƙasa ɗin, ka ɗauki mutane daga nan zuwa can wuri, ka kai su lafiya, kuma ka covering ko ka sami mulamulan da ka iya cimma, to kana nan ma kana da ƙarin girma. To ashe in ka ga akwai gurabe da yawa wanda ba sai a mataki na digiri ba.
Sorry, afuwan, misali yanzu wasu ƙungiyoyi da duba ga yanayin yadda harkar mu ɗauki sufuri take, musamman ma a Najeriya ko kuma ma arewacin Najeriya da yake nan muke ciki. Za ka ga duk harkar sufuri kusan mutum ne kawai zai farka ya ga ya ɗan buga buga nan ya rasa mai zai yi, sai ya fara faɗa a tasha. Daga nan sai ka ga sufurin wasu sun samu nasarori da yawa a ta haka. To sai yanzu wasu ƙila kamfanonin sufuri suke tunanin cewa ta ya za a yi su zo su horar da ma'aikatansu a cikin rukuni, ma'ana mu kawo kamar ma'aikatanmu guda 200 ko kuma kusan haka ko kuma sama da haka, Mu ce a horar da su a wannan jami'a don ganin sun dace da zamani. Akwai yiwuwar hakan ko ya abin yake?
Ya ai, amma mun fara tattauna, domin akwai wanda muka kai ma ziyara kuma suka kawo mana ziyara, kamar retail. Mun yi meeting da su cewa yayin da suke buƙatar horar da ma'aikatansu, so muna shirye da ba su irin wannan horon. A cikin wannan satin zai shiga muna kuma da
Abubuwan professor, da yake lokacin da masu kallo ne, ka samu layi ko kin samu layi, wa ke magana?
Ni sunana Lucius Ishaya daga Kafancan.
Lucius Ishaya, muna tare da kai.
Ina gaida professor.
Yana amsa.
Ina amsa.
To, Malam Sagir, ina so in yi tambaya na ma professor.
Yana jin ka.
Magana ba da admission.
Yana jin ka.
A da Katsina tana tare da Kaduna, kama an zo an cire ta a jihar Kaduna ta koma Katsina. Amma duk lokaci da mu mun nema admission a Katsina, wani lokaci akan ba mu wahala, wani lokaci sai a ce mana mu muna catchment area, amma mun je sai a ce slot namu ya riga ya cika. To ban sani ba ko akwai wani hanyoyi da ake yi yadda professor zai taimaka a kara mana number na slot na yara mu domin su samu zuwa karatu a Katsina.
To Ishaya, professor zai baka ansa wannan tambayar naka.
To.
Mun gode ƙwarai.
Kuma a gaida abokan Kuma hada GM na NTA Hausa, muna mashi godiya da wannan aiki da yake, Allah ya kara mashi ƙarfin gwiwa.
Salamu alaikum.
Mun gode Lucius ƙwarai. Ka samu layi, wa ke magana kuma da ina ke kira?
Eh, ina Bashir Ibrahim Maji ke magana.
Bashir Ibrahim Maji, daga ina kake kiran mu?
Daga Kaduna nake kiran ku.
To Bashir, muna tare da kai.
Eh, muna ba babban bako barka da zuwa wannan shiri mai albarka.
Yana amsa.
Yawwa, to ina dan da wasu tambayoyi ne akan University of Transport and Technology.
To muna jin kama Bashir.
Question, tambaya na farko shine ina so a ɗan mun bayani akan shi karan kanshi university. Sannan in ci gaba da tambayoyin?
Je ka kai tsaye.
Sannan ina so in ya ƙara mun bayani akan yanayin yadda ɗalibai za su samu admission da kuma kwasa-kwasan da suke yi, da kuma ko suna da malamai isassu waɗanda za su ɗauke wa'innan kwasa-kwasan da suke yi. Sannan idan ɗalibai sun samu admission, ina son ƙarin bayani akan ko suna da wurin zama, accommodation kenan. Shi karan kanshi accommodation ɗin, akwai wani irin facilities ɗin ake da shi a can? Sannan ɗakuna na koyarwa ana da su isassu? Shi ne a taƙaice dai tambayan da nake so in yi.
To Man Bashir, duk da cewa kila yanzu ka ɗan dace shirin ko?
Eh?
Kila yanzu ka ɗan dace shirin.
Eh, to network yana ɗan fluctuating.
To ba damuwa, professor zai maka ɗan ƙarin bayani, duk da cewa ya ɗan faɗi abubuwan da duk kake ɗan abun nan kake ƙoƙari ka sani, amma dai zai ɗan ƙara maka bayani in Allah da a gurguje. Kafin na professor, ka ji tambayoyin, kafin mu ƙara ɗaukar wani, duk da cewa ga su nan za su ɗan muna haƙuri, bari mu amsa wa'annan tambayoyin tukuna.
Ban fara da Malam Ishaya ko?
Eh, ƙwarai.
Bitrus ne?
Eh.
Eh, Yawa.
Bishos. Shi ka san shi mutumin Kaduna ne daga Kafancan. To kuma ya ce ga yanayi kuma akwai yiwuwar yawa.
Yan gida ɗaya ne. Uba ɗaya. Uwa ce daban.
Kwarai ƙwarai.
Da duk ɗan jihar Katsina ai ɗan Kaduna ne.
Kwarai.
In ba mun canza takardun mu ba, a za a ga takardun mu na Kaduna suke So kuma mu ma da yawa wanda mutanen mu sun je sun yi karatu a Kafancan.
yawa. Kwarai.
Akwai lokacin Kaduna State College of Education tana Kafancan ne. To amma ita wannan makaranta ce ba ta jihar Katsina ba, ba makaranta ce ta arewacin Najeriya ba, a'a, makaranta ce ta Najeriya. Shi yasa a kira ta Federal University of Transportation. Kawai tana a matsayi ne tana a garin Daura ne. To kuwa ko ina jami'a take, in ta tarayya ce, to matsayin ta kenan na tarayya. Shi kuma harkar admission hanyoyi guda uku ne ko huɗu. Farko merit, cancanta, ko ɗan wa kake, daga ko ina kake.
Akwai bisa wannan gurbi. Sai na biyu da ya magana catchment area, area ko wurin da jami'a nan ta samu kanta. Sai kuma wanda ake kiran su EDLS, Educationally Least Advantaged State, akan ba su wannan dama. To shi a merit da ko ina kake, ko da inda jami'an nan take, musamman a ce ABU a Samaru kake, ko wannan a garin Daura, ko ƙauyen da take makarantar, kana da merit za ka shiga nan, kana daga Lagos za ka shiga nan. Amma idan ya kasance a score makinka bai kai na wannan wanda za a ɗauka a merit ɗin ba, so akwai wanda ake ba dama catchment area, wato area ko farfajiyar da jami'an nan take. To su ma akwai yawan adadin da ake badawa. Hakanan sai kuma waɗanda suke da ƙarancin ilimin zamani a jihohinsu. Saboda haka ba wai ana ɗauka ba ne ba don mutum ya fito daga jiha kaza. A'a, duk da ana rabawa, za a ce misali 500 ɗin nan. To idan aka diba on merit, misali a ce kashi 40% bisa merit, to daga kowace jiha za a diba wannan merit ɗin. Amma idan jiha fa bata, idan jiha ɗaya misali bisa merit mutane za an bata mota misali ɗalibai biyar, sai ya kasance tana da 20 duk sun ci. To ka ba zai duka a ɗauki 20 ɗin nan ba, don ana ɗaukar 20 to an jima wasu jihohi kenan.
Wani wuri.
To dole bakin wannan sai dai a ga cikin biyar ɗin nan wanda suka fi ci, sai a ɗauki abin da ake kira the top most, zakakurai a ciki, sai a ɗauka, sai a je wata jiha.
Zakakurai.
Saboda haka ba mamaki kai jiharka, daga jiharka kana da maki 250 baka samu ba, sai ka samu wani a wata jiha yana da maki 240 ya samu, sai ka ce a to ai wannan yana da maki ƙasa da ni. To amma saboda kai a jiharka akwai mai maki 300, kaga ba za a bar mai 300 ba a ɗauke ka. To sha'anin ɗaukar ɗalibai kenan. Ko kuma ko da a jihar ne sai ya kasance a local government ɗinku akwai wanda ya fi ka cin maki, to ba zai yiwu ba duka wannan abin nan gurbin nan guda biyar akwai a tura su a local government ɗaya ba. A'a, za a spread, inda abu ne na duk da na ƙasa ne, in ya zo jiha ma ana rarrabawa. Ya yi maganar cewa me zai hana a ƙara yawan gurbin. To mun yi wannan bayani cewa shi gurbin karatu yana samuwa ne bisa faɗaɗa kayan aiki. To da muka samu muka ƙara faɗaɗa kayan aiki, za mu ƙara yawan ɗaliban. Sai Muhammad Bashir Ibrahim Magadi daga garin Kaduna ya ce shi yana son ya ji wannan jami'a.
Bashir,
To jami'ar nan dogon bayani ne kamar da ka masa bayani. Mun ce jami'ar nan tunaninta na kafa ta ya faro tun daga shekarar 2018 cikin watan Mai, lokacin da ake tattaunawa harkar gina layin dogo daga Lagos zuwa Kano, har inda muka zo inda muke.
Afuwan, bari dai in wannan lokacin yayi ba ma abin nan wasa da masu kallo. Ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Daga Kaduna ne, Alamin.
Alamin daga Kaduna, muna tare da kai.
Na, to masha Allah. Sai to magana wannan university na Daura.
Eh.
To an talaka zai iya samun karatu a wajen kuwa?
Ƙwarai kuwa.
To me procedure da ake bi?
To.
To shikenan, zai baka amsa.
To masha Allah.
Mun gode ƙwarai. Eh, ka ɗora yauwa.
So sai muka ce sai magana a harkar guraben shiga, wato admission, admission requirement. Muka ce shi ma mun yi bayani, amma mafi sauƙi ya shiga abun nan ɓangaren wannan makaranta na yanar gizo zai gani duka. Sai kuma maganar accommodation, shin ma muna da wurin kwanan ɗalibai? Muka ce ƙwarai kuwa. Yanzu mata insha Allah har shekara mai zuwa ko shekara ta huɗu ma ba za mu samu matsala ba wajen ɗalibai mata. Mu yi musu shiri, suna da isassun wurin kwana. Amma maza su har sun bana sun cinye gurbin da aka yi musu saboda Ɗalibai maza a yanzu, ba mu sani ba gaba, amma yadda muke gani, idan kila nan ga matan suka karu, to kila zai kasance su ma wurin nasu zai yi kaɗan. Saboda muna da wurin kwanan ɗalibai maza da mata, kuma mun sami hayar wani babban gida a cikin garin Daura wanda ɗalibai su ma suke ake saukar su a wurin. To amma muka ce shi harkar karatu da wurin kwanan ɗalibai ba dole ba ne ba a ce dole sai ɗalibi ya kwana a cikin jami'a. Yana da damar da zai je inda yake so. Saboda haka shi Malam Bashir, idan ma yana da halin da zai zo gina gidajen ɗalibai a wajen jami'an nan, sai ya zo, akwai fili, ya sai fili ya gina idan yana son ya kasuwanci ta wannan ɓangaren. Sai kuma ya ce, ya wurin karatu? Mace to muna da wurin karatu yanzu haka, muna da wurin karatu, azuzuwa da hall hall wanda ya ishe mu karatun da muke yi. Kuma muna ƙara, yanzu haka ana ƙara gina wasu. Saboda ba mu da problem. Sai kuma ya ce, yaya ma'aikata fa? To muna da ƙwararrun ma'aikata na masu karantarwa da kuma masu aiki. Muna da farfesoshi, muna da mataimakansu har ƙasa zuwa ga graduate assistant, wanda mataki-mataki wanda muka zaɓa. Wasu ma mun roƙe su ne daga wasu wurare, wasu ma daga wasu ƙasashe suka zo don ba da gudunmuwarsu. To ba mu da matsalar ma'aikata a yanzu, daidai wanda muke buƙata. Sai kuma na yanzu Sagir ne, mai sunanka ne?
Eh, sunan shi Alamin.
Al'amin daga Kaduna ce, to ita wannan jami'a, shin dan talaka na iya yin wannan jami'a? A ita wannan jami'a ta kowa ce, universal university, shi yasa aka ce har ma dan wata ƙasa. Ba ta masu kuɗi, ta masu kuɗi bace ba, domin ta gwamnati ce. Kuma a babban sha'awa, a gwamnati ta fito da abin da ake kiran shi student loan fund. Wato ɗalibai ko da ba su da kuɗi za su iya neman bashi a ba su, banda kuɗin makaranta ma har da kuɗin zama a makarantar, wato abin da ake kiran shi cost of living. Za a ba ɗalibi bashi har ya gama karatu. Duk shekara za a bashi kuɗin da yake wannan. Kuma a yanzu duk ɗaliban da suka nema, mun aika ma wannan hukuma da ke ba da wannan tallafin ko bashin karatun, kuma za su tattara yawan wannan kuɗi, za su aiko da wa jami'a, sai kuma su ba ɗaliban kuɗin zama a makarantar ga wanda ke buƙata. Amma a sani ba kyauta ba ce ba, bashi ne. Idan kana da halin da za ka biya ma yaronka, to da Allah kada ka ci bashi, ka biya ma yaronka ya karatu, domin da ya ƙarshe dai sai ya biya, kada a ce ko zai ci bilis ne.
Eh, kuma bashi ka san ai matsala ne.
Ko dai ba matsala wanda ba.
Ga malam
Yau za a biya. Yes.
Na wannan keke. To a ranka yadda, kafin za mu dan je hutu na abu na, amma kafin bari mu amsa wannan, sai mu dan je mu dan tsahirta, alabashin mun dawo sai mu dora. Ka samu layi, wa ke magana kuma daga Wa alaikum assalam, wa ke magana a gurguje?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina magana da Jamila Abdullahi daga Zaria.
Jamila Abdullahi daga Zaria, muna tare da ke.
Eh, ina babban bako barka da zuwa.
Yana amsa.
Yanzu na joinin wannan program din naku. Ina so da Allah ɗan yi min ƙarin bayani, shin ko ana ɗaukar ma'aikata?
Ga mai so ya yi aiki?
Eh, ga mai so ya yi.
To zai baki amsa.
Ko teaching ne ko non teaching ne.
Ok, mun gode ƙwarai, Malama Jamila.
To ina godiya sosai.
Ok.
Allah ya mai da babban bako gida lafiya.
Ok, to masha Allah, muna godiya. Bari mu dan je mu tsahirta, alabashi idan mun dawo zaka amsa mata tambayar ta bisa ga ɗori akan cewa ganin cewa jami'o'i yanzu kusan komai ya koma ta ainihin wato ilimin kimiyya da fasaha, kuma ana ɗan samun tarnaƙi wurin masu kutse wurin cikin irin abubuwan, ganin cewa kun yi tsarin ku akan ilimin kimiyya da ma'ana yanar gizo da sauransu. Akwai wani tsari da kuke da shi na karantar da abin da ake kira cyber security, wato kula da wannan abubuwan, ganin cewa duk wata jami'a ko kuma duk wani wurin aiki yanzu in ba wannan cyber security din ba, sai ka ga cewa ana ganin ana iya samun matsala. Amma kafin nan bari mu dan je mu dan tsahirta, alabashi bayan mun dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku.
Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Albishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, a bar alfaharinmu.
To jama'a, barkamu da dawowa. Idan yanzu kuke tare da mu, muna nan ne dai a cikin shirin Fashin Baki wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa, kuma muna tattaunawa ne da Professor Adamu Umar Katsina wanda shine shugaban Jami'ar Sufuri ta Daura. A gabanin mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci, abokin aiki na Sagir Alkasim ya mashi wasu tambayoyi da kuma wani wanda ya kira waya daga Zaria, ko kuma in ce wata wadda ta kira waya daga Zaria. Ina ga Professor sai ka ci gaba.
So alhamdulillah, Hajiya Jamila Abdullahi daga birnin Zaria ta kira ta ce tana son ta ji ƙarin bayani akan wannan jami'a da kuma kowane jami'a tana ɗaukar ma'aikata, domin duk wanda suka kira baya suna magana ne akan ɗalibai, ɗaukar ɗalibai da kuma gurbin ɗaukar ɗaliban. Ita ta ce to ana ɗaukar ma'aikata. So dama duk yayin da aka yi maganar ɗalibai, na faɗa cewa tun daga farko an ba mu damar ɗaukar yawan ɗaliban ne bisa yawan ma'aikatan da muke da su, ko yawan ma'aikatan za mu iya ɗauka, da kuma kayayyakin aikin da muke da su, ko kayayyakin aikin da za mu iya samarwa, da kuma wuraren yin karatun. To wannan yana ɗaya daga ciki. Mun yi bayanin cewa mun nemi ma'aikata tun ma kafin a fara, domin wanda suka zo diba nan daga hukumar da ke kula da jami'o'i ta ƙasa, ƙwararrun da suka turo, ai sun diba wurin aikin da kuma ma'aikatan. Sai da aka ɗauki ma'aikata, sai da aka shiri na ɗaukar ma'aikata kafin ma a fara damar fara aikin. To kuma bayan da aka fara karatun ma mun ƙara ɗaukar ma'aikata. A yanzu haka muna buƙatar ma'aikata. Saboda haka Hajiya Jamila, idan kina da ilimi na transportation engineering, musamman railway engineering, highway engineering, logistics and supply chain, kina da ilimi wanda ya shafi a inland waterways, kina da ilimi wanda ya shafi aviation security, kina da ilimi wanda ya shafi blue economy ko marine economics ko maritime economics, kina da ilimi musamman kina da digiri na biyu ko na uku akan abin da shafi kamar shipping finances ko railway finances ko highway finances in general. To ranar Litinin ma ki kawo takardunki, insha Allahu za mu baki gurbi. Kuma in aka diba ko da ba sanya ba, muna na ci su aiko mana da draft na advert na ɗaukar ma'aikata, musamman wasu ɓangarori da muke buƙata. Amma sauran ɓangarori na aiki a office, confidential secretary, administrators, Library, irin hall administrators.
Wato ma'aikatan da ba koyarwa za su
Yau wato wannan duk sun cika. Kwanan nan ma muka sau da ƙarin yawan ɗalibai, da mun ce muna faɗaɗa wurin, muna ƙara yawa. Idan da misali waɗanda muka ɗauka suna kula da ɗalibai 500 ne, yanzu kuma sai ga 500 sun zo. Kaga sai an ninka yawan waɗannan ma'aikatan, tunda wasu za su rinka kwana ne ma. So kafin wannan ɗaliban su zo, so da wani shiri da muke kafin ɗalibai su shigo, to mun kammala shirin da za a karɓe su na gyaran. Duk da shekara ɗaya aka yi a wurin kwanan ɗalibai da wurin karatunsu, to sai da muka ƙara gyara su. Ka san harkar ɗalibai duk da yawa sun lalata su. Wasu wurin da kawai za a jona a cajin waya ne, sun zo suna sanya hita. Musamman wasu mun sa musu, so da ba mu san katsewar wutar lantarki, mun sa musu sola don su ga haske su yi karatu, amma sun ja wannan abun suna sanya mashi hita, yau wani abu mai da jan wuta. To wasu sun lalata. Haka ma wurin karatun sun ɓaɓɓalla tebura da mini. Duk da cewa ana karatun ma, duk yayin da aka tafi hutu, duk bayan wata 3 ni sai na gyara classes, don bai da in ka je wurin Malam Sigir, ina da kada masu zan gayyace ku wata rana ku je ku gane mu idanun ku ga yadda aka yi gini mai kyau, yadda aka sa kayan karatu mai kyau. To a ce mun bar wani abu ya lalace, su kansu wanda suka gina wannan abin suka zo za su ji daɗi ba. In kai tafiya ka je China ɗin, za ga tsohon abu, tsohon gini, amma gwanin ban sha'awa. To mu haka muke son namu ya kasance. Saboda duk bayan wata 3 sai na gyara wannan wurin, saboda kafin ɗalibai su zuwa sai da muka gyara. To banda wannan kuma ma'aikatan da suke buƙata, muka ƙara yawan wani kula da ɗaliban nan. Sai da zauna da rijistara muka diba wanda suka nemi aikin porters, wanda za kula da ɗalibai. Yau muka yau ɗakunan ɗalibai da ma'aikatan su muka ɗauka, maza da mata, su da yin kasance a koda yaushe muna san akwai wanda ke kula da ɗalibai dare da rana, da kuma kula da su masu kula da ma'aikatan. Haka ma ɓangaren lafiya muka ɗauki ma'aikatan da za su kasance da dare da rana suna aiki. Kamun fara shirin na ce muku har abin da wuya ka samu a wasu asibitoci, muka ce hatta kujerar da ke za a iya ɗaukar a yi ma ma'aikata da ɗalibai gyaran haƙora, ko mun ɗauki shi ma likita consultant ne na wato dental surgeon, ƙwararre, yawa ƙwararre a harkar da ta shafi lafiyar haƙori, banda faɗa banda likitoci na sauran ɓangarori. Haka kuma muna haɗaka da wasu manyan asibitoci, lokaci-lokaci muna gayyatar wasu so da ba mu son ya kasance an sami wata matsala. Saboda haka Hajiya Jamila, idan kina da ilimi bisa waɗannan abubuwa da na ambata, so ta bature yawwa faɗuwa ta zo daidai zama kenan, insha Allah.
Na'am, to Professor, wani abu da
akwai Yawwa.
magana cyber security. Yau ita nake so in masa bayani. Alhaji ya ce to kana ta bayanin yanar gizo, yanar gizo. To ita kuma yanar gizon nan ai wani abu ne a iska. Ba abu ne wanda zaka sa makulli ba ka dantse wanda sai ka zo ka buɗe. To abin da ke yanar gizo, yaya ake kula da wannan abu? To alhamdulillahi mun yi bincike na musamman. Farko, ina za mu sanya wannan na'urori ko wannan bayanai namu, tunda suna a sama, da mutane na ganin abin nan a sama ne, to amma akwai wurare inda ake ajiyewa. Sai satellite na duk da ba mu gani, to masu ilimi a wannan ɓangaren to suna da rumbuna rumbuna wanda idan ka biya daidai kuma har iya kuɗinka iya shagalinka. Ko antivirus a waya da ake, akwai na arha, akwai na kyauta, akwai na kuɗi. Saboda haka mun sanya namu mai tsada wanda don mu tabbatar da mun kare kayan aikin.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Sunana Abdulrahman Garba, ina kira ne daga Kaduna.
Abdulrahman Garba daga Kaduna, muna tare da kai.
To ina ma VC barka da zuwa, kuma duk da yake na san an yi nisa da shiri. Ina da wasu 'yan tambayoyi ko kuma maganar da nake so na faɗi akan sha'anin karatu dai a universities namu. Da dama ana karantar da jama'a abubuwa da za su koya, amma kuma babu shi a ƙasa. A taƙaice ina maganar cewa za a ga yawanci koyar da shi ne a takarda. Sai ka ga mutum ya gama karatu amma kuma babu inda zai je ya karanta da akai. So kuma yadda ne na duba na ganin yanayin tafiyar duniya, komai ya koma electric. Shin muna da Wurin cewa idan aka koyar da jama'a, za a koyar da su wayannan abubuwa da za su iya sa shi a ƙasa, ba dai kawai a ce mutum ya yi karatu ba sai ya fara neman aiki da bai danganci abin da ya koya ba. Shine ba tambaya na ko kuma magana da nake so in ga mabisi ko zai mana ƙarin bayani da haske akan abubuwan da suke koyar da yara.
Mun gode, Abdulrahman Garba.
Na gode.
Shi ma kamar ya ko da ke ya faɗi dama.
Eh, to ma ai ya shi ma ya ce Malam Abdulrahman ya ce yanzu ya datsi shirin. Eh, to duk jawabai sun gabata, amma abin da ya yi magana mai kyau wadda ya ce ana karatu da yawa a takarda ba a zahiri ba, wato kan skills kenan. To mu tsarin da muka yi yana tafe da tare da aiki da hannu, practicals. Yanzu haka su da suke ɓangaren jirgi, wanda suke kula da yin jirgin ƙasa nan daga Lagos zuwa Kano, wato CCECC, sun ce tun ma a shekara ta farko mu ba su wasu ɗalibai da za su je su gwada musu irin wannan ayyuka, ba ma sai an je shekara ta biyu ba wanda za ake zuwa internship. So kuma banda wannan akwai Team Nigeria Limited. Team Nigeria Limited shine Technic Engineering, Architect and Marketing, suke kula da aikin da ake, wato su ne consultant. Su ma mun yi tsari da su cewa akwai summer program wanda practical ne, za a je filin inda ake aiki tun daga clearing na abin nan, gyara wurin, wato land clearing, zuwa harkar aikin, zuwa kuma management na ma'aikatan da kuma kayan aikin. Domin a kotu damuwa sai ka ba da kuɗi a so kayan aiki ana ma gini, musamman a ce an so siminti kaza, sai kafin a je sai a ce siminti ya kare, for example, misali, ko kuma a ce gini ya ruguzo saboda kayan aikin ma ba a tantance su ba. So da management, ɓangaren management, wato kula da ma'aikatan, kula da kayan aikin da kula da yin aikin, shine aikin consultant kenan. To wani consultant suka ce banda su masu yin aikin, to mu ma da muke kula da yin aikin muna gayyatar ku, ku zo mu gwada muku yadda ake wannan aiki. Muna ce Litinin ina mai zuwa, jibin Allah ya kai mu, har da wanda ke kula da harkar signaling za mu yi meeting da su bisa shugabancin babban sakataren ma'aikatan nan, wato shine permanent secretary. Yau shi zai jagoranci ma yin meeting din saboda muhimmancinsa. Na ce kuma jiya jiyan nan sai da na tafiya ta tsawon awa 12 daga Guangzhou zuwa Cairo, daga Cairo kuma zuwa Abuja wajen awa 6. Mun je kamfanin da ake yin kayayyaki na practicals, wato a hannu, wanda ɗalibanmu za a kawo ya kasance duk yaron da ya gama karatu to ya iya aiki. Banda wannan kuma akwai haɗaka da wasu jami'o'i na ƙasar waje, musamman China da Russia, wanda idan yara suka yi karatu shekara 2 ko 3 a nan, sai su je can kuma su shekara 3, shekara 2 ko 3, wanda shekara 5 kenan, sai su karasa, sai mu yi abin da ake nan shi credit transfer. Wannan ilimin da suka samu, credit din, sai a transfer ɗinsa zuwa jami'an mu, sai ɗalibi ya graduating a nan ko ya gama a nan da ilimi na kai da hannu. Kuma cikin ma'aikatanmu, musamman masu karantarwa, akwai wani dama tuntuni shirin wannan jami'ar, kamar da ce an sha kai kawo tun farko, sai aka samu wasu ɗalibai daga Jami'ar Ahmadu Bello University, daga Jami'ar Ahmadu Bello, sai aka tantance su, sai aka tura su China. Sun shekara 2 kawai a nan, sai aka kai su kai shekara 5, suka ƙara shekara 2 har sun samu digiri na biyu a kan wannan ɓangaren harkar railway engineering, highway engineering, management, sauran makamantansu, wanda suna cikin waɗanda aka ɗauka aiki domin ya kasance an tafi da ƙwarewa. Abun ban shawa, yayin da za mu yi abin da ake kira matriculation, wato Ƙaddamar da ɗalibai, saboda ba mu yi shi da wuri ba, sai da aka yi wani lokaci, sai da muka ma gwada yadda ɗalibai, akwai abin da kiran shi drone development, drone technology development group, wani ɗalibai maza da mata sun ɗauka da kamar kayan gabas ne, sai ga ɗalibai suna Da ɗan ƙaramin jirgi wanda suka haɗa, wanda ya je ɗauko bayanai ya dawo ƙasa ya sauka.
Ƙaddamar da ɗalibai.
Saboda haka mu karatunmu to insha Allah yana tafiya da ƙwarewa, wanda idan yara suka gama za su iya tafiya karatu. Na ce yanzu haka Saudiya na neman wanda za su yi aiki, kuma banda su ko Turai mutum inda yana da ilimin da zai yi to za a neme shi ya yi aiki. Saboda ɗalibanmu suna tafiya da kuma practical, ba kawai karatu ne a takarda ba, insha Allah.
To, Professor, ni tambayar da nake so in yi maka saboda amfanin masu kallon mu shine duba da irin muhimmin ko muhimmanci da wannan jami'a take da shi. Kuma kamar da Hausawa suke cewa kusan wai hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Ita gwamnati kaɗai ba za ta iya samar da dukkanin kayayyakin da ya kamata ba. Shin ko akwai wasu sauran masu ruwa da tsaki waɗanda suke ba da tallafin su wajen ganin cewa sun inganta wannan jami'a wadda take da matuƙar tasiri ga rayuwar al'umma, duba da irin muhimmancinta?
Kwarai da gaske. Na yi bayanin cewa wannan jami'a ce irin ta farko wadda kafin ma gwamnatin tarayya ta sa kwandalarta, wasu ruwa da tsakin nan sun zuba kuɗi maƙudai kuma ba su daina ba, musamman su kamfanin da ke aikin jirgi ɗin nan, wato CCECC, sun yi su suka fara gine-ginen da muke aiki da su, su suka yi su. Kuma banda wannan sun yi alkawalin kula da wannan gine-ginen har zuwa shekara 5. Amma ba komai ba, ba kamar da cewa kawai da dan sauƙi da balle kawai in kira su ko wani a'a, a babban gyara. Amma sauran dan me abin da ake kiran shi ownership, don shi kanshi ba da gudunmawar, ai duk da ana ganin da daɗi, amma ba daɗi a ce Allah baka mu samu sai an biya wani aiki cikin ranar da ya samu ya zo ya ma wani abu yawa. To amma dai ba laifi, mun gode kuma abin da suka yi da kuma abin da suke yi. Kai banda ma wannan, suna ƙara ba mu gudunmawa wajen ba da wuta, don muke ba da wuta da dare, su ki ba mu da safe. Amma mu ma idan muka tashi za mu ba su har wurin ɓangaren su, don har yanzu suna da yadi a wurin, suna da ma'aikata. Kuma idan wani abu ya toshe mana, musamman tunda su suka hada system din, ma'aikatanmu za su kira su sai su gwada musu yadda za su warware. Don in kai za ka yi wani ban shawa ko pipe na ruwa, zurfin da aka yi shi ƙasa, to don wani gini za ka zo ka yi, in dai ba za ka yi haka, za ka zo ka haƙa ka ɗora ginin kama ba tare da ka san ba ka samu wannan pipe ɗin ba. Don ba mu gane haka sai da aka zo za mu ƙara expanding. Kasan na ce muku muna faɗaɗawa, ƙara yawan ruwa, tun da ɗalibai sun ƙaru, ma'aikata sun ƙaru, muna buƙatar ƙara yawan ruwa. Wanda muka ba aikin ruwan nan sai ya kasance yadda suka yi inda za su jona da wancan, sun ɗauko nasu sama sama. Na ce to ban yadda ba, sai kun koma irin wancan, kun samu matsala, tunda wasu sun zo sun ɗauko standard ɗinsu, to dole mutum sai mun bi wannan yawa, sai mun bi wannan ƙarin standard ɗin. So sun yi aiki mai kyau, suna kula da wannan aikin ma, shi ma wani aiki ne. A ban da su akwai hukumomi kamar NITDA, duk da na gwamnati ne, wato yake kula da harkar technology development ɗin nan yau agency, suna ba mu gudunmuwa. Akwai NCC, suna ba mu gudunmuwa. Kuma
Hello, ka samu layi, sorry, afwan.
TETFund.
Lafiya lau, ke magana kuma daga ina ke kira?
Sunana Muhammad daga Gombe.
Waye sunanka?
Muhammad.
Muhammad daga Gombe, muna tare da kai.
Wannan admission din na zuwa sani ne, ana zuwa da shi through JAMB ne ko dai ko ba JAMB za a iya samu admission din? Shi ne nake son samu haske cikin magana.
To zai maka ƙarin bayani. To madalla.
Saboda ka banda su kuma akwai yanzu haka an sa mun rubuta BUA Group su ba mu gudunmawa, saboda BUA Group suke yin titi daga Kano zuwa Daura zuwa Kwangolon har ƙarshen Najeriya, amma su ma bisa abin da ake shi tax rebate, yankin su biya gwamnati wani abin nan kuɗin haraji, sai aka ba su dama su gina. Saboda yanzu hanyar suna sa ta mai layi biyu. So zan rubuta musu cewa daidai inda jami'ar take sai mana wani ƙara layi ɗaya saboda kula da lafiyar ɗalibai da ma'aikata. Kaga wannan gudunmuwa ce. Kuma suna da Foundation, Abdulsamad Rabiu Foundation.
Gidauniya.
Yau gidauniya su mun rubuta musu, muna neman gudunmuwarsu. Kuma na ce ma kamfanonin banda su CECC, hatta consultant ma suna ba mu gudunmuwa. Duk aikin da aka yi su suka diba aikin ba tare da kwandala ba. Wannan kamfani na yin gini, yadda suke zare musu ido wurin da suke yin gini, haka ma cewa eh, mun yadda za ku ba da gudunmawa ne, to tunda za ku ba da kyauta, amma ba mu yadda ba ku ba da kyauta kawai da kuka dama, a bisa tsarin da aka yi. Shi yasa na ce duk da ake yin corporate social responsibilities, wato irin ba da gudunmuwa da kamfanoni ke yi inda suke yin aiki, to mu wannan it is negotiated, wato wannan sai da aka zauna aka yadda me za ku yi, ba kawai ku ɗauko kyauta ku ba mu ba, a'a, ya za ku yi abin, kuma ya za ku yi, kuma sai mun diba yadda za ku yi wannan aiki. Yau wani to haka yake. Amma kuma su sun ce ba lokaci ɗaya ba, sun ce to ok, mu ma bisa payment biya yanzu muna sa rai za su ƙara aiki, tunda yanzu ai an samu kuɗin yin arsa Kano zuwa Kaduna ko Kaduna zuwa Kano. To cikin wannan kuɗi da mutane suke ganin cewa an ba da ko loan ne ko tunda su aka ba, ai a cikin za su samu riba. To ma cikin riba za su samu da za su ɗan tsunguyo wani abu, tsungulo su saka. Amma in suka tsungulo ɗin nan, ba kawai haka za su saka mana ba, a'a, sai mun diba. So da bisa wannan consultant din namu za su diba, ok, kun ce za ku sanya ribar ku gaba ɗaya kaza ce, za ku sanya daidai cikin ribar ku kamar kashi 5 cikin ribar. Sai sun tantance lalle abin da za a ya kai kashi 5 ɗin nan, kuma abin da za a sanya yana da inganci. Duk da cewa su ma kamfanin fa suna yin abu mai inganci, amma akwai masu diba su. So da haka ba mu da problem wajen wannan. Kuma alhamdulillah muna ƙara buɗawa wasu, kai wasu masu ke neman mu. Kamar yanzu na faɗa ma cewa jiya an faɗa mana za a ba da dama ɗalibai su je kawai, in suka je za a ba su hatta kuɗin karatu da accommodation, sai dai kawai kuɗin yau da gobe.
Na kashewa.
Yau na kashewa. Na ce a wannan ai idan iyaye suna da niyyar su biya kuɗin karatun yaran su gaba ɗaya ma suka samu wannan, ai za su yi a san barka. Sai Malam Muhammadu Modibo Muhammadu daga Gombe ya ce to ya ake shiga wannan jami'a?
Kafin Malam Muhammadu, bari mu ji wannan shi kuma kai mu hada da na Malam Muhammadu.
To.
Ka samu layi ko kin samu layi? Wa alaikum salam, wa ke magana?
Kana magana da Dawud Ahmad daga Keffi, Nasarawa State.
Dawud Ahmad, Keffi Nasara, muna tare da kai.
Yawa. Na ce da Allah kan institution ɗin nan ne. Courses da ake running nake so dan bayani.
Okay.
Courses da ake running a university.
To.
Zai amsa maka. Mun gode.
To a gurguje, duba.
An yi bayanin su.
Muhammadu daga Gombe ya ce admission ɗin nan ta JAMB ne koko ta wata hanya ce? A sai JAMB. Eh, shi ma ya datsi shirin ne yanzu, da tun bayan da zai ji cewa shiga jami'a ko polytechnics ko kuma kwalejojin ilimi, yauwa, dole sai ta harkar JAMB ne za ka shiga. Amma idan muka fara waɗannan ƙananan kusa-kusai wanda kace ne gajeren zango, to su wannan yau ba ruwansu da harkar JAMB. Dama wannan ƙarin ƙwarewa ne, so su za mu sanya.
Misali wayannan kusa-kusan ana taron nan da yaushe ne ake so a
Insha Allah zuwa ƙarshen tsakiyar shekarar nan, yadda za su iya fara daga watan 6, kaga zuwa ƙarshen shekara sun gama. Yau zuwa watan 6 da yardar Allah. Yau sai Malam Dauda Ahmad daga Keffi ya ce shi kuma kusa-kusan da ake, shi ma mun jera su, mun ce kusa-kusai ne guda 14.
To afuwan,
Amma suka je wurin da ake
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana, daga ina kuma ki kira?
Ina kwana?
Mun gode Allah, ya ƙoƙari, wa ke magana?
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Hello?
Muna tare da ke.
Ok, kana magana daga da Shema'u daga nan Abuja.
To Shema'u, muna tare da ke.
Ok, to ina ma babban bakon mu fatan alkhairi, kuma ina mai fatan Allah ya koma da shi gida lafiya.
Amin ya rabbal alamin. Muna tare da ke Asma'u, ki daina sauraron mu ta talabijin.
To tambaya na a nan shine
Ta matsa da kusa da akwatin.
Wane standard aka sa na compromising kamar su exam na compromising din su exam malpractice da lecturers da students da sauran dai abubuwa?
To za ki ji wannan insha Allah.
Zai maki karin bayani.
Sai ta gaba, akwai wata tambaya banda wannan?
Hello?
Akwai wata tambayar banda wannan?
Ki matsa daga akwatin talabijin.
Eh, mun gode ƙwarai Shema'u.
To Malam Dauda, kamar da muka ce, mun bayyana kusa-kusan da ake, kusa-kusai ne kamar har guda 14. Muka ce akwai da su shafi engineering, akwai da su shafi management kamar transportation engineering, railway engineering, highway engineering, mechatronics, seaport, dry port management da sauransu. Sai kuma ka je abin nan filin wannan jami'a, za ka ga kusa-kusan da ake yi. Na gani.
Wato ina Farfesa, ina jin daɗin yadda kake bayani, wato zaka ɗauki yadda ko yanzu ka dace shirin zaka iya fahimtar me ake faɗi. To amma yanzu saboda gudun lokaci, ga kuma kira nan suna ko ma Bashir mu suna mu ƙara ɗauka.
Ina ga gaskiya daga wannan kiran ba za kada
a wuce kada a
To afuwar, bari mu gaggawa ka yi a kai ka samu layi kuma kai ne na ƙarshe cikin
Saura minti.
Insha Allah.
gaggawa.
Assalamu alaikum, barka da safiya.
Barka dai, wa ke magana kuma da ina ke kira?
Yusuf Ahmad, ina daga garin Keffi nake kira.
To Yusuf Ahmad, je ka da a gurguje.
So nake na tambayi shi Farfesa game da courses da ake offer yanzu, faculty guda nawa ne suke nan available?
Faculty, okay, to zai maka ƙarin bayani in Allah yadda.
Na'am.
To afuwan, kai ma za ka yi, ga wani na alayi, amma ku yi haƙuri masu kallo, a iyakacin kiran da za mu ɗauka kenan yanzu. Don haka bari mu ba da cikin minti 1, Farfesa, ya za ka yi ka
Yawa, amma Malama Shema'u, akwai standard na ko laifin jarabawa ga ɗalibai, ga malamai. Akwai kundi na musamman wanda ake kiran shi regulations exam malpractice, da kuma abu da ake kiran shi senior staff.
Na'am. Muna tare da kai.
Yawa, inda ake ɗauka da kula da ma'aikata manya-manya da ƙanana. Akwai kundaye wanda aka yi yadda za a ɗauki ma'aikaci, yadda idan ya laifi yadda za a ladabtar da shi. Kuma yanzu har mun fara, akwai wanda sukan yi laifi kuma mun sanya tsari na ladabtar da su. Haka ma ɗaliban, yanzu haka akwai ɗaliban da mun ladabtar da shi saboda laifin da a zuwan da aka yi a da wannan da aka yi. Haka can baya akwai wanda mun kama su da laifin wajen yin jaraba, kuma su ma mun yi tsare-tsare na ladabtar da su. Saboda akwai tsare-tsare. Sai shi kuma wanda ya kira na ƙarshen nan ya ce faculties ko? Akwai faculties guda biyu, tsangayoyi guda biyu. Akwai Faculty of Transportation Engineering da kuma Faculty of Transportation Management, wanda ya shafi shi engineering da ya shafi kimiyya na sufuri, sai kuma can tsare-tsare na sufuri.
To godiya muke a Profesa, ga tambayoyi nan amma a lokaci ya yi guda, na so dan baka koda cikin minti, to amma ya riga ya wuce dama ka faɗi kila, tunda shirin nan shiri ne da mahukunta ma ke kallo da mutane da yawa, wani kira za ka yi ko kuma, amma dai Allah lokaci ya riga da na fara jin sarewa ta fara ainihin wato koka. Masu kallon mu, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan saboda duba ga lokaci. Godiya ta musamman ga dukkanin ɗaukacin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku. Godiya ta musamman ga
Farfesa ainihin shi Adamu Katsel, shugaban jami'ar sufuri ta
Kwarai.
So muna godiya da damar da hukumar NTA, musamman ɓangaren Hausa, suka ba mu dama, da kuma damar da hukumar Najeriya, musamman Mr. President da kuma minista da ke kula da wannan ɓangare na sufuri, da suka ba mu don ba da gudunmuwarmu ga tafi da tattalin arzikin ƙasa da kuma karantarwa akan harkar sufuri a wannan jami'a. Muna godiya.
Mun gode ƙwarai. A madadin abokin da ya gabatarwa ta Muhammad Sagira Alkasim ke cewa sai wani makon.
Raji Ilyasu Rima,